Government has capped the NHIS and is taking some of the NHIS money into the consolidated fund. And that is why when you go with your NHIS card, the hospitals are reluctant to serve you because they don't refund the claims that they make. So we'll uncap the NHIS so that when you go, you can get good, affordable treatment at our health facilities. Ladies and gentlemen, we will continue to remove schools under trees. Professor Mills started that program, and we provided good school environment for hundreds of thousands of children. We're going to continue the removal of schools under trees and improve our basic education. For tertiary students, we're going to take a part of your university land. We will sit with your universities, they'll carve out a portion of your land. And we're going to work with the private sector to build student hostels so that you will live on campus and not live elsewhere and suffer the danger of traveling to and from home to school. We want our tertiary students to live on campus so that they can stay on campus and learn. There are several instances where students leaving the university and going for accommodation outside the university have either been knocked down by vehicles, attacked by armed robbers, or have found themselves in danger. There are many, many things that we intend to do, but let me just address finally our party. Ladies and gentlemen, this is an election like no other. And if you say you are NDC, then you better get prepared. Everybody is going to volunteer. We're not going to sleep for 48 hours until all the ballots have been counted. None of us is going to sleep for 48 hours until all the ballots have been counted. And I wish to assure all the people of Ghana who intend to vote for the NDC, I can promise you that we will protect every single vote. We have had our issues with the Electoral Commission, but we are prepared to give them the benefit of the doubt. And at the same time, we also must use the instruments that the electoral process affords us to be able to make sure that we police the poll. And that is why we're calling those of you who want to volunteer. Everybody is going to be a party agent on that day. Even if you are not selected as one of the two party agents, you are going to be there to make sure that the right thing is done. The Electoral Commission regulations say that at the end of counting, when the pink sheet has been filled, the pink sheet must be pasted on the wall of the polling station. Listen to me carefully. You must all insist that the returning officer must paste one copy of the pink sheet on the wall of the polling station. When he has done that, please take your mobile phone and take a picture of the pink sheet so that tomorrow when somebody changes the pink sheet, we will know that it is a fake pink sheet. N mabia, piibu piibu ti yɛn pii ŋɔ, di bela yɛlimaŋli ni ʒiri sunsuuni. M mi ni ti zaa bɔrila yɛlimaŋli. Dinzuɣu 7 December ti daa chaŋ ti pii n-ti NDC. Naawuni iko ni, inshallah, NDC ti ni di nasara. Iyaye na maza da mata, kuri'an da za mu jefa 7 December yana tsakanin gaskiya da karya. Na sani mu duka na son gaskiya, saboda idan ka zama Christian, ka zama Musulmi, Quran da Bible duka na nuna muna kaman abin da mun yi duka mu doki gaskiya mu yi aiki. Don shi na sani 7 December kuri'an da za mu jefa ga, za mu jefa na gaskiya ne, za mu jefa na NDC.
Na sani insha Allah, insha Allah, insha Allah, NDC za ta ci nasara a cikin zabe-zaben da za mu yi ga.
Mepɛ sɛ mo vote ma me no sɛ mo vote ma me a, me mɛba mfie 8, ɛnyɛ saa? John Mahama, mo vote ma me no a, mfie sɛn na ɔbɛba? Mfie 4. Na ɔba a, ɔse ɔkɔ honeymoon first before wabɛhyɛ ase ɛyɛ adwuma. Ɔkɔ saa honeymoon no ba a, monhu no biom, monhu no biom. Bye bye no. Me deɛ, mode ma me a, me mfie 8 no mɛsan ba mfie 4, ɛnyɛ saa? Na me masrɛ mo sɛ mo renew me license, ɛnyɛ saa? Enti mɛyere me ho paa ayɛ adwuma no sɛdeɛ mo ani bɛsɔ na mo ama ne license no na me atwi kaa no biom akɔ 4 years. Enti mo vote ma Dr. Bawumia, accountability ɛwɔ hɔ. Mede meyɛ accountable ɛma mo. Na mo vote ma Mahama deɛ a, accountability ɛnni hɔ, ɔnsan ba biom.
Pass the bill, it ought to go to the president for his approval. Since 28th of February, it's been one story after another. Now what we hear is that there's a court case. We said, "Okay, fine. Let's wait for the courts to rule on the case." The courts fixed 17th of July, 17th of July for the case, the injunction against Parliament. On the 17th of July, when we went to court, the Chief Justice now says that she's pushed the case towards the end of the year and she wants to hear the whole case, which can even go into next year before she even rules on the injunction. Meaning that till that is done, we can't have any headway with this bill that is law. As children of God and as Ghanaians, we know it is against our religion, it's against our culture. We want to do a peaceful march on the 21st of August to the Chief Justice. Because right now it's not the president that's holding it, it is the Chief Justice. She is the one who is preventing Parliament from sending it to the president. So we don't have a problem with the president. We don't have a problem with the speaker. Our problem is with the Chief Justice.
The country where I come from, the truth is an irony. Just like Animal Farm, justice mean inequity. So who go say the truth? Who go say the truth? Christian Council, silence. Islamic leaders, silence. Kings and queens, silence. Traditional leaders, silence. Oh, who go say the truth?
Truth, truth, justice.
Woyɛ dɛn kɔkɛ sɛ ɔkɔmfoɔ si kɔ na ɔba yareɛ hwan na ɔbɛhwɛ no? Woyɛ dɛn kɔkɛ sɛ ɔkɔmfoɔ si kɔ wankasa yareɛ hwan na ɔbɛhwɛ? Who go say the truth?
Truth, truth, justice.
Who go say where I come from? No dey mean senseless. Poverty no dey mean useless. One day, dem go resist.
Truth, truth, justice.
Yau ranar Laraba kenan, rana 7 watan Augusta. Akwai sanyi waje ƙwarai da gaske. Masu mura sun ga mura haka ne. Kamar yadda muka saba ya kan wani shiri ne, muna kawo muku, muna tattauna ne akan batutuwa na siyasa. Muna cikin kakar siyasa nan ƙasar Ghana. Ko ina yi zafi. Mahama na nan arewa, Bawumia kuma na nan wurin ko ana na ana yawo yawo. Shekaran jiya NDC suka launch nasu campaign. After that mun gan Bawumia kuma na yawo yawo arewan Ghana. Mahama na wurin har wa yau, yana somewhere in the Upper East Region, inda ya je yake waton kai musu ziyara na campaign, domin NDC na son su ƙarfafa nasu ƙoƙari da suke yi wurin. In the last election, I think the NDC failed to win even a seat in the Upper East region, even though they did very well in the northern region, but in the Upper East Region, ba su sun lashe ko kujera na majalisa ɗaya ba. Yau dai, kamar yadda kuka sani, batutuwa ne da suka mamaye dandamali da dama na jarida da suka ƙunshi siyasa. Za mu zo mu duba masu wato mafi muhimmanci. Shekaran jiya aka yi bikin Founders Day, Founders Day, wanda suka yi ƙoƙari suka wato waɗanda suka zama sanadiyar ƙoƙarin su ya zama sanadiyar yancin kai da Ghana muka samu hannun 'yan Birtaniya. Aka yi bikinsu, a biki da aka yi da ya jawo fira. Na ce fira, I will not call them controversies. When you call them controversies, then it means you have a stand. Ya jawo fira ne, fira da dama ya jawo. Ga shugaban kasa ya fito a cikin nashi message da ya tura ma al'umman Ghana baki ɗaya, inda ya nuna damuwarsa da bacin ransa da ra'ayin wasu da suke son su nuna cewa 'yancin gai da kai da Ghana muka samu wai wato hidima ne na mutum ɗaya. Da ce a ba hidima ne na mutum ɗaya, mutum da dama suka yi hakan. A sabida haka da shi gwamnatin shi ya zo mulki, aka canza shi wannan rana 1 July da ake ganin cewa kamar mutum ɗaya ne, a Dr. Kwame Nkrumah, ake wato tunawa da hidima da ya yi na kawo Ghana 'yancin kai, ya mai da shi rana 4 watan Augusta, wanda tsohon shugaban kasa John Dramani Mahama da shi kuma ya samu dama yake fira da waɗanda suka zo suka halarci nashi campaign da yake yi arewa. Ya ce wannan mataki da wannan gwamnati ya ɗauki na canza rana from 1st July to 4th July, wanda ke recognize every Tom, Dick and Harry a ƙoƙari da me shi ya yi, ya hada da na Nkrumah, ya bar Ghana muka samu 'yancin kai, ya ce shi bai ra'ayi da wannan. Ya ce mutum mutane da yawa, shi bai yi gardama kamar ba Nkrumah kawai ba ne wai, amma wai ko menene, akwai mutum ɗaya da shi idan an buɗe fitila yake faɗiwa kan shi. Ya ce shi ne Nkrumah, shi ya jagoranci. Ya ce wannan mataki da Akufo-Addo ke yi da mabiyan wato nashi jam'iyyar siyasa, zatuttuka da suke yi, duk suna yi ne wai don su jawo a UGCC su kawo into the frame. Wai UGCC kuma cikin tarihin ƙasar nan mun san cewa kamar lokaci da Kwame Nkrumah ya tashi yake fama, yake fama, yake fama, ya kaima ƙasar wato Birtaniya, kuma mai jagora wannan lokaci ita Sarauniya Elizabeth, aka kai musu matsin lamba na neman su babu 'yancin kanmu. Wai UGCC wai suna cikin waɗanda suka rubuta wasika ga gwamnatin Birtaniya wannan lokaci cewa ƙasar Ghana a ba mu yi ready ba, ji Bature. Wai sabida haka bai yiwa a zo da yi bikin waɗanda suka yi ƙoƙari suka kawo ma Ghana 'yancin kai, a je a ce UGCC. Ya ce a mutanen Ghana, ku duba fa, shi wannan rana 4 na watan Augusta din, wannan ranan nan rana ne cikin tarihin UGCC, wannan rana aka founding su. Sabida haka ne Akufo ya mayar da abin 4th July. Mun shiga cikin waɗannan batutuwa da dama. Mutum da dama sun fito sun yi magana. Mun ga jam'iyyar siyasa na Kwame Nkrumah, CPP, sun fito su ma sun tofa albarkacin bakinsu, inda suka ce ba su yi ra'ayi da wannan mataki ko wannan zance da shugaban kasa ya yi dangane da wato biki da ake yi na 'yancin kai, wato Republic Day da aka celebrate shekaran jiyan nan. And then, of course, we've also heard the Nkrumah son, Sekou Nkrumah, shi kuma jiya an tattauna da shi 'yan jarida, shi kuma ya yi maganganu dai dangane da shi wannan gaddama da ya tashi kan idan da ambaci sunanakin waɗanda suka kokarta Ghana ta samu 'yancin kanta, shin mutum guda za a ambaci ko dai mutane da dama ne? Ko ma idan da yi biki waɗanda suka yi wannan ƙoƙari da hidima, sunan mutum guda kawai ya kamaci a yi? We know that there is the Nkrumah Memorial Day, of course, wanda gwamnati ya kokarta ya yi, and we've seen what the Akufo-Addo government has done so far as the remembrance of Nkrumah, the legacy of Nkrumah is concerned. Kaje Nkrumah Mausoleum, I mean, no doubt about that. Ya an gyaggyara wurin, wurin ya yi kyau, ya fita kamanni shi mummunan kamanni da aka san shi da. All of these issues suna nan. In ji John Dramani Mahama, wai akwai wasu cikin NPP, Wai akwai wasu cikin NPP, shi abokanin shi da ke cikin NPP, abokannin shi wasu da ke cikin NPP, wai addu'ansu duka ne su ga wannan gwamnati ya yi asara zabe da za a yi 2024. Shin mutane suka ce wani irin abokanni kenan? Wasu dai sun fara nuna yawo yawo Tamakloe. In ka duba cikin, ka duba zatuttukan shi da maganganu da yake yi, maybe aboki da John Mahama ke batun shi shine. Amma magana da John Dramani Mahama ya yi kenan dangane da wato abokannin shi da ke cikin jam'iyyar siyasa na NPP da ko da yaushe suke gaya mai su addu'ansu duka, fatan su duka shine NPP wanda Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ke jagora yanzu, da ya mayar wannan a matsayi na jagora ya ba Dr. Mahamudu Bawumia mai rikon tutar jam'iyyar siyasa gabanin zabe da za a yi 2024, wai addu'ansu duka ne NPP ta yi me, ta yi asara. John Dramani Mahama kuma yawo da yake cikin Bawku ya ja babban magana ɗaya. Babban magana ɗaya shine wai ko da yaushe idan an samu zaman lafiya cikin Bawku, wai idai ka samu zaman lafiya cikin Bawku, Bawku da muka sani wurin tashin hankali, fada ake yi tun mun tashi muna yara har wayo, ana nan ana fada, kullum kaji ana fada Bawku. Ji John Dramani Mahama, wai idan ka gan an samu zaman lafiya cikin Bawku, ku ji fa, wai idan ka ga an samu zaman lafiya cikin Bawku, wai sai dai NDC na power. Maganin da John Mahama ya yi kenan fa. Wasu wai wanga babban magana ne. Me John Mahama ke so ya gaya? John Mahama na so ya gaya kaman NPP su suka bar Bawku bai ba zaman lafiya wurin ko dai me. To, ji John Dramani Mahama, wai ko da yaushe idan gwamnan NDC na power, na mulki, wai sai ka ga zaman lafiya cikin Bawku. Cikin maganganu da ya yi ma, ya yi magana cewa kaman wato idan Allah ya yarda nan ba shi karakar mulki da kasa, za ya kokarta ya bar a samu Kusaug region. Wai wasu wato kabilu na wannan yanki Upper East Region suka rubuta wani wasika zuwa gare shi cewa kaman idan Allah ya tabbatar da nashi yunkuri na neman a gefa mai kuri'a ya zama shugaban kasa, idan Allah ya tabbatar da haka, wai suna bukatan a kafa musu region da za a kira shi Kusaug region. Shi kuma ya ce idan ya kalli nasu wasika da suka kawo da dalilai da dama da suka bayar, wai dalilai ne da suke taba zuciya. Sabida haka idan in Allah ya tabbatar da haka, shi John Dramani Mahama ya zama shugaban kasa, za a zamna a duba shi wannan abu.
Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, mun ji wasu mutane da dama na cewa kamar wasu maganganu da kwanan ga yake yi cewa shi ba zai mayar mulki ya ba John Dramani Mahama ba, ba zai mayar mulki ya ba John Dramani Mahama. Wai wannan kalamomi kalamomi ne da ba mu san wannan Fourth Republic mutum da aka kafa shi ba mu taba jin wani shugaban kasa da ya ci lokacin shi ya ƙare za a gefa kuri'a wai don yana bukatan jam'iyyar siyasan shi ya zama ya sauran mulki ya yi wannan kalma ba. An je baya a je a ɗauko tarihi na 2000, lokacin da Jerry John Rawlings lokaci ya kai, wato idan an je an yi zabe 2000 ba bai da dama ya zama shugaban kasa domin ya kammala wato lokaci da dama da constitution kasan nan ya bashi na mulki ya kammala. Ba mu ji Rawlings ya yi wannan magana ba. Kufuor ma ba mu ji ya yi wannan magana ba. A'a, Atta Mills ma, wanda ma bai samu dama ya yi mulki shi ya kare ba, wai ba mu ji wannan magana bakin shi ba. John Dramani Mahama da ya zo ya ci na farko from 2012 har zuwa 2016, ko shi ba mu ji ya yi wannan magana, ko shi ma shaina da dama ma ya kara, amma ba mu ji ya yi wannan magana ba. Wai to da ya ne kowane lokacin Akufo-Addo ya samu dama, ya je har wani dandali na siyasa, sai ya ce shi ba zai ba da dama John Dramani Mahama ya zo ya zama wato ya mayar mulki ya bashi ba? Shi mutane suka ce, a ai ba kai da aka mayar mulkin ka bashi ba. Idan al'umman kasan nan suka gefa mai kuri'a, suka kada suka bashi, kai Akufo-Addo baka da wani abu da zaka faɗa sai dai ka saki ka bashi. Shin Akufo-Addo ya ce a'a, shi ba inda ya taba sayawa ya yi wannan magana. Shi burin shi shine kasan nan anya da muka ɗauki na demokradiyya, inda sai al'umman kasa sun je sun kada kuri'a sun ce su ra'ayinsu ga wanda suke so ya zama shugaban kasa, wai wannan anya shi kuma yake. Sabida haka idan an je an yi zabe 2024, duk wanda al'umman Ghana za su ce wan muke son ya yi mai ya jagoranci wannan kasa a matsayin shugaban kasa, wai shi Nana Addo Dankwa Akufo Addo wai ya tabbatar da haka. Wai in Mahama ne ya sake mai, in Bawumia ne ya sake mai. Ya ce ba lokacin shi wannan hidima da muka yi tun 1992, wato 1992 aka yi na tafiyar da demokradiyya, domin shi kasan nan muka ce mun ɗauki anya da za mu bi kenan da muke ganin cewa shine anya maɗaiɗaiciya, wai ba kan shi dai karkata ba. Shi yasa Akufo-Addo wai alkawali kenan da yake kai ma al'umman Ghana cewa kamar "I will willingly step down after 2024 election and it would not matter who wins the election." Finally, NPP sun sanar da cewa kamar za su launch nasu manifesto. This is quite surprising because hitherto in run up to previous elections, we've seen political parties suna jinkiri kadan idan ya zo wurin wato sanar da al'umma ina manufofinsu da suke da shi cikin manifesto su. Kaga suna jajjan kansu kadan, wannan son wani ya kawo nashi farko, wannan son ya jira wani ya kawo nashi, shi kuma ya kawo. But this time around we are seeing something different. The New Patriotic Party is saying that on August 18 in Takoradi, maybe in the next 2 weeks, za su kaddamar da nasu manifesto a Takoradi. All of these issues and other matters on your favorite political show, the only political show, the only political show on mass market television in Ghana. And of course, mai gabatarwa sunana Malam Fari. Za ku iya ku turo mani sakonninku a kan 0553 683 010, 0553 683 010. Nan gaba wakilan jam'iyyar siyasa na NPP da NDC. NDC muna da Abdulrazak, shine constituency secretary na Madina constituency. They are of course our landlords. Of course, a communication team member na NPP, Awal Muhammad. Da safin nan shi na kan Tsarin Safiya. He's back again on Ma'auni with me, Malam Fari, wherever you are. I want you to be part of this show. Actually, that is very important to me. 0553 683 010. Shin kana ra'ayi da waɗanda suka ce idan ya zo wurin 'yancin kan ƙasar Ghana, ba hidiman mutum ɗaya ba ne, hidiman kowa ne, kowa da kowa? A'a, wasu ma sun fara sun ce wai ya soma tun lokacin da Asanti ya yi yaki da wato ƙasar Birtaniya, lokacin da suka so su zo su mamaye wurin, the Anglo-Ashanti War, where it started from there because the Ashantis resisted them. Sun resist su because ba su son control su. Wasu ma sun ce ya soma ne tun Bond of 1844. Whoever knows that story knows the history. So wasu ma sun ce a Nkrumah shi ya zo ya ƙarfafa abin, Nkrumah ya zo ya ƙarfafa abin. Wai suna ra'ayi da wayanda suka ce abin an fara tuntuni ne, amma Nkrumah zuwan shi, shi ya zo ya ƙarfafa abin, ya ce nan da nan muke bukatan 'yancin kan. Wasu kuma suka ce a'a, a yi shi taka sansan, a yi shi kaɗan kaɗan. At the end of the day, na Nkrumah ya tabbatar. Sabida haka wayanda suke goyon bayan ra'ayi da ke cewa kaman abin hidiman mutum guda, suke cewa ko da yaushe idan wannan fira ya tashi, inda tuna da wanda ya yi hidima ta musamman, ya kamaci a ambaci sunan Nkrumah, ka a ambaci kowane suna. Wasu kuma suka ce idan ana son a yi adalci, sai a ambaci sunan kowa, kada wani ya yi tunanin cewa kamar shi nashi wani kaka, nashi wani dangi da wannan lokaci, shi kuma tare da shi cikin waɗanda suka zudda jininsu, cikin waɗanda suka zidda zuhansu, cikin wanda suka yi hidima ƙasar nan ya samu independence, ka a yi wasi da su kuma nasu hidima da suka yi, saboda ya zama abin kwaikwayo ya ba matasa da suke tashi yau cewa kamar ba wai she kai ka zama shugaban kasa, ko kuwa ba wai she kai ka zama mutum da ake ganin cewa kamar kai mutum ne mai muhimmanci ba. Wai a matsayin ka ɗan kasa, in kowane abu ya tashi da ya ƙunshi kasanka, idan kai ma ka sa hidima, ka sa hannunka, aka samu mafita ko kuwa aka ci aka yi nasara, kai kuma za a yi ambaci sunanka a ce kai kuma ga naka da kai. Idan gobe ana yin bikin waɗanda suka yi wannan hidima, kai kuma za a ambaci sunanka a ce kai kuma ka yi wannan. She zama wani abu da zai zama abin kwaikwayo, abin alfahari ya ba waɗanda suke tashi yau. Idan ya zo wurin abin yi ma kasa hidima, wai don a ci a samu wani abu da zai kawo ma kasa amfani, su kuma su sa a kansu ciki. So the argument between those who are saying the apostrophe should be before the S and those who are saying the apostrophe should be after the S. I mean, tell me, what's your position? 0553-683-010. Na tuna muku wannan shiri yana nan kai sai a kan Facebook, kan YouTube. Naka ne ka tafi ka je ka nemi Baina TV a kan waɗannan dandamali na sada zumunta. Idan ka same mu, sai ka bi mu, ka yi sharing, ka yi sharing, al'umma a gano cewa kamar akwai shiri na siyasa da ke kan allon talabishin. Mu station mun ga the whole Ghana ne, ba Ankara kawai ba, muna ko'ina da ke kan allon talabishin, kuma ana yin shi ne cikin yaren Hausa tare da malam. Let me go for a short break. When I return, wakilan jam'iyyar siyasa will be here and then we'll start our conversation.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Agyidiefoɔ, meto mo nyinaa salama. Ɛyɛ Let the Bible and Quran Speak Organization ɛne Baina TV ɛna yɛde adesua a ɛka nipa akoma, adesua nso a ɛboro adwene ne nteaseɛ so. Na saa adesua yi, ɛyɛ Bible ɛne Quran kyerɛkyerɛ yi ɛbrɛ wo ɛwɔ Baina TV. Nya adagye na me nso menya mmerɛ na yɛnsi akongua na yɛndɔ sukɔ ɛwɔ Bible ɛne Quran mu. Na nkyerɛkyerɛ no yɛato din sɛ Ɔsom Nkyerɛkyerɛ ɛwɔ Baina TV. Na ɛbɛyɛ mfasoɔ sɛnea ɛbɛyɛ a dankwa ama atemmu ada wonkɔka berɛguofoɔ ho. Nti ɛdu saa mmerɛ no a, si akongua na mensi akongua na me ne wo yɛmfa saa adesua yi mfa mboa yɛn ho. Ɔsom Nkyerɛkyerɛ. Yɛfrɛ me Sheikh Ilyas Abdulrahman.
Ɔsom Nkyerɛkyerɛ, this and every Saturday at 8 p.m. only on Baina TV.
الله أكبر، الله أكبر.
The word Islam is an Arabic word which means to surrender. As a Muslim, you surrender yourself to the Almighty Allah, your Creator. To do that, we need to understand the concept of Islam. Baina TV comes your way with the most educative and informative Islamic program, Understanding Islam. On this show, we answer all the questions regarding Islam, the do's and the don'ts of the Sharia, and many others. Make a date with me, Aisha Muhammad Saqib, this and every Friday at 10:30 a.m. as we educate ourselves with the knowledge of the Deen.
Wannan shine inda aikin yake, a nan shine inda kuke son ku kasance.
It's a powerful drive and it's a wonder goal.
A cikin wannan shirinmu na wasannin motsa jiki.
Joseph Paul Amoah, it's a race for one and two. Ghana, Nigeria.
Ga masanan wasanni tare da masu masaukin bakin wasannin motsa jiki da kun fi so. Za su tattauna da ba da karin haske kan kanun labarai a duniyar wasanni. Ku kasance da cibiyar wasanni a Baina TV. Babu wani shirin wasannin motsa jiki kamar haka.
Argentina, champions of the world.
Cibiyan wasanni kowace ranar Asabar karfe 10 da safe a kan Baina TV.
الله أكبر، الله أكبر.
The word Islam is an Arabic word which means to surrender. As a Muslim, you surrender yourself to the Almighty Allah, your Creator. To do that, we need to understand the concept of Islam. Baina TV comes your way with the most educative and informative Islamic program, Understanding Islam. On this show, we answer all the questions regarding Islam, the do's and the don'ts of the Sharia, and many others. Make a date with me, Aisha Muhammad Saqib, this and every Friday at 10:30 a.m. as we educate ourselves with the knowledge of the Deen.
All work and no play make Jack a dull boy.
All play and no work make Jack a lazy boy.
Akwai lokacin aiki, haka kuma ne akwai lokaci na nishadi.
Hanzari ba gudu ba.
Mun sake kawo muku a sabon salo na shirin da kuka fi so, Baina Showbiz.
Za mu shigo unguwanninku mu yi wannan shiri tare da ku.
Sai kuma mu ci gaba da kawo muku duk abin da ya kunshi game da nishadi a cikin zangonninmu baki ɗaya. Kada ku manta, ni ne naku Ambassador Entertainment Bash, aka Sarkin Zango, tare da abokiyar aiki na
Aisha Muktar. Kar
Just like Animal Farm, justice mean inequity. So who go say the truth? Who go say the truth? Christian Council, silence. Islamic leaders, silence.
Kings and queens, silence. Traditional leaders, silence. Oh, who go say the truth?
Truth, truth for justice.
Woyɛ dɛn kɔkɛ sɛ ɔkɔmfoɔ si kɔ na ɔba yareɛ hwan na ɔbɛhwɛ no? Woyɛ dɛn kɔkɛ sɛ ɔkɔmfoɔ si kɔ wankasa ɔyareɛ hwan na ɔbɛhwɛ wo? Who go say the truth?
Truth, truth for justice.
Who go say the truth? Oh?
Truth, truth for justice.
Ɔhene bi tena ase wɔ asase so na yɛfrɛ no Nana yɛ nkama asɛm. Onipa bi a ɔbɛka n'asɛm biara sɛ wankye wanko a ɔbɛkye watum. Everybody was afraid. Ɛno nti Nana ntoma kɔtete agyanan ɔnsena bɔ dɔmpem wɔ Nana akyi. But who go tell the truth? Nana yi ɔsɛe yɛ man nanso obiara mpɛ sɛ ɔbɛka ho asɛm because everybody is afraid. Anyansafoɔ mu ɔhene akokodurofo nyinaa dane mma nti who go
We've witnessed an extraordinary expansion and improvement in our road network throughout the country. From 2009 to 2016, that is the Mills Mahama era, our nation completed 4,636 kilometers of roads and 5 interchanges and overpasses. However, since January 2017 till date, i.e. in the Akufo-Addo Mahama Bawumia era, that's unforgivable. That's unforgivable. I hope you will allow me to withdraw that statement. The Akufo-Addo Bawumia era. 23. We've witnessed an extraordinary expansion and improvement in our road network throughout the country. From 2009 to 2016, that is the Mills Mahama era, our nation completed 4,636 kilometers of roads and 5 interchanges and overpasses.
Dawowa a daidai wanga lokaci, wakilan jam'iyyar siyasa na NPP da NDC sun shigo studio, inda ba da bata lokaci ba za mu suna tattaunawa. Ina da Abdulrazak Hussein. Abdulrazak Hussein shine NDC secretary for Madina constituency, and then of course Muhammad Awal, NPP communication team member, that's Ayawaso East constituency, Ayawaso East, that's the Nima enclave. NPP kuwa kuna wuri na Nima, Nima ko Nima, ai ba ku taba ci wurin ba. Kun taba ci ne, kun taba ci. Kowane election ya kuna ga wannan magana. This is the time, this is the time. Amma je ayi election na an kare kaga ko ba haka ba, na yi election na kare kaga with Zak Rahman. Zak Rahman, Zak Rahman ya iya naza, ya iya naza, ya iya naza. But Nima is generally a very difficult seat for the NPP. I mean, historically, the NPP has never won it. And anytime the NDC is winning, they are winning with massive gap. Dynamics in Madina daban ne da by dynamics in Madina daban ne da Ayawaso East, if we are to be fair. Ko kare nake? Mohammed, akwai difference. Madina is more of a cosmopolitan constituency.
Compared to Nima, inda zaka ce mutanen zango ne zalla.
Madina kuma kowa na.
So in kuka yi ko over 10 Madina, and of course dynamics in nan leading up to the 2016 election, and mu muna Madina, we know there was a lot of skirt and blouse. I'm particularly interested in the Ayawaso East constituency. Da yawanci na fiye da NPP is like kuna da vim, a constituency where John Dramani Mahama won with 24,320 in 2020, representing 63.17%. How can the NPP look at this constituency and say akwai vim with over 11,000? Is it 11,000? Yeah, over 11,000.
Our target is the, I think, parliamentary.
Parliamentary. Now, even the parliamentary, it doesn't look good for the NPP. Nasir Muhammad Toure, Naza, won with 61.18%. That is 23,583 compared to Peter Mireku Kwame Antwi, who won with 14,966, representing 38.82%. Since 1992, actually, the NPP has never won that constituency. And anytime the NDC is winning it, except for 2000, where NPP suka samu above 40, that's above 40% of the vote. Anytime the NDC is
Wannan particular election na ma mu win election na an juya ne. That was 2000 na. Mu win wannan seat na of Chaswa. Over confidence.
That records be show, records will
Records be show kaman abin gaba, amma that's the fact kan mu win election na, amma over.
Well, mutanen Nima da kuke kallo mu, kuka san situation na inda wurin yake. We are more interested in the Zongo constituencies, and we will do something for you with regards to constituencies da ke Ghana gada ya yi Zongo dominated. We will look at them, the history. We will go from Kumasi to Techiman, the Techiman constituencies. We know Techiman also has a huge Zongo population, and a lot of the Bono constituencies suna da zango-zango manya-manya, su Wenchi da su da sauransu, Kintampo, all those constituencies. Mun shiga wurin ya so mu gano the chances of the ruling New Patriotic Party, especially this time around da suke present candidate da yake da alaka kadan da mutanen zango. Is it going to change the voting dynamics? Of course, we go to Almighty Asawase. When we talk of Zongo and how Zongo has backed the NDC since time immemorial, you talk about Asawase. Tun da aka juya constituency, aka mai da shi from Asokwa East constituency, it came out of Asokwa East constituency to Asawase constituency. It has been, I mean, a safe haven for the NDC. Muntaka has been the Mugabe for that particular constituency, of course.
And this particular elections to be our constituency, we are going to win.
This narrative, NPP queen.
One by narrative.
Alidu ya
Of Manaf mun an seat na.
Manaf.
Eh, mun an seat na. And Asawase constituency.
Ni da
Wani abin ga irin ƙananan dai misunderstanding ne. Ba kan ba da mun an shi seat nan tun 2016 annu NDC.
Ni Asawase da Mama Pat, da Mama Pat ta kasa no na kan.
After Mama Pat.
Mama Pat fought hard.
Mun zo muna mun zo vote muna zuwa ƙasa.
But Baffoe-Bonnie was the last. Baffoe-Bonnie was the last parliamentary. Na zo kanka wani.
Masha Allah.
Eh, mun je gida ne. Baffoe-Bonnie was the last parliamentary candidate for Asokwa East. Kami a zo a raba. Then after him, the Dr. Jibril came. Allah ya ji kanshi. He came, ya zo ya ci, bai ma serve, ya yi come back. Muntaka ya zo ya take over through by election. That was one of the fear, I mean, by elections da aka yake da zahi a ƙasar nan, but the NDC won at the end of the day because ya yi zafi, because at that time, looking at where Asawase was, Asawase being in the middle of Kumasi.
Lokacin nan akwai Slogan da aka yi wai ba giwan ne ba mu so, abin ga ba mu so, Baba Alhaji ne.
Baba Alhaji ne ba mu so, ya.
Ka gani inda problems
But lokacin nan kuma na ce mutane da yawa sun kaɗa ƙuri'a suka ba NDC wannan lokaci because of hidima da Dr. Jibril ya yi. I remember yana da clinic Asawase, Soweto, Soweto area. It used to be Soweto Cinema.
Abin ganga G line, between G line, F line, wurin Red Park na akwai primary school.
The story is not going to be different for Madina, isn't it? Isn't it? It's not going to be different in Madina. We've seen what Okunkom is doing. Okunkom is all over the place, threatening your base with his intense campaign. Yesterday, I saw something that they are doing, and it's like Madina, ya yi juya ko.
Malam Fari, a farko shan ce bismillah rahman rahim. Wai justify your inclusion ko and ko ya yi nashi.
Kana so gwada Okunkom yana yin nashi.
Ba shi na cikin race no.
Okunkom.
Su da kansu opinion polls suna suka yin nan, results na suka samu.
Okunkom.
Su regret ba da suka kawo shi.
Wai Okunkom ya girgiza NDC ya fi Boniface.
Wannan dai ya dami NDC shine Choro, Honorable Choro.
Honorable Choro.
Yes.
Wanda ke ce so sai independent.
Yes, Honorable Choro has been the constituency secretary for the NPP for about 8 to 12 years.
So independence shi ne ya dai saya.
Yes, ya saya. Ba wai kamar da ya saya, ya saya. He just left kamar an buɗe nomination je pick a five then.
Ya pick.
Yes.
Ya pick. Ka seen most of this.
Ba ni nan cikin
Na ku na Zack da ya tashi gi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 g ya aji.
No, kaga abin zuwa.
Ba wani na shi kuma yake
As and when you are going, you keep on assessing yourself. In ka kai one limit na kai kamar no, inda na kai ga ko na je ma bai yi. What do you do? You withdraw. Amma with that of Honorable Choro da sakaran yanga reset the polls na muka yi. Kaga election mu duka we run it with polls. Kana duban polls, but that necessarily does not mean kamar polls na shine confirmed ba.
No.
You need to go beyond whatever the results the polls will give you. Isa muka duba polls na muka yi so far, current one na muka yi ganna, it tells us clearly there's no way, by the will of Almighty Allah, lawyer Sosu, the young, brilliant, intelligent lawyer, the international acclaimed lawyer, ya win seat now. Ba wai shi dai win ba, amma NDC ya win.
15,000 na ya maintain.
Yes, 16,000 ya maintain.
16,000.
Yeah.
16,000.
It was 16,000.
16,000.
Yes, it was no, 16,000.
That's Coming from 9,000 because Boniface ya kafa 9,000.
It was that of the president. That opposition yes, 9,000 difference, yes, No, Boniface became 9,000, like, it's about 8,000.
Almost 9,000.
Yes. Shi zo cover difference na muka kara musu. This time we are targeting about giving them Okunkom da na duba da ikon Allah mun bashi kamar almost about 30 to 40,000.
Is it possible in a constituency like Medina where the dynamics, it's not like you're in a full time?
It's very possible. Akwai a lot of indicators na ke prove. Amma kaga muna kan set bayan faɗi wannan indicators na, then they quickly go down there and go and turn things. Amma the issue is su da kansu polls su na suka yi, opinion polls su na suka yi, ba mu muka yi ba, ba NDC muka yi ba, ba private this opinion polls test na suka yi ba, a su da kansu polls na suka yi na su da kansu dan wansu na cikin manyan su nan wani suka gwada mini poll ɗin nan. Sun sani magana ke faɗa, yan giwa NPP, yan NPP Madina sun sani polls su na suka yi, private independent polls su na su suka yi, records na results na ya gwada musu kamar candidates na is no match.
The candidate Is no match.
is no match. Yes.
Well, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Through BMW digitalization, you can track all the projects evidence based. My regards to Awal Muhammad Anas, Regional Office. Kai ma kai ka turo mana naka sako 0553, it is there on your screens, 0553 683 010. Sunan shirin nan, yeah, go. Mauni. There's no any political show in Hausa language. So you are the right place. Well, good evening, Malam Fari. Please, if I want to be on your show, please be patient with your views, Malam Fari, and allow your panels to flow small before asking questions, because what happened last week isn't the best. Thanks, Aziz and Anani Branch from Nima 441. You are doing well, but have patience with your viewers. You people to also have patience with us. You see, it's both ways. Ka gane ai. The patience We are having it. If I tell you some of the messages you people, some of the messages send here, I can still sit here and run the show. So ku kuma ya kamaci ku yi hankuri. Siyasa ake, inda ya kamaci in tambaye question na tambaya. Kaka ce wai don na tambaye question bai yi maka daɗi ba, wai don kalan partin ka. Shi yasa da ka kira ka ci mutunci na, ban yadda. Da ka kira ka bubude mi ido ka min kaman kai dan zango ne kafi ni, a bai nan noshe mu yi shi. Haka nan ne, mu duka mu respect juna, ko ba haka ba? My name is David from Ajin Kotoku. I'm sorry to say that NPP and NDC are the main problem we are facing in Ghana. Until these two parties are out, we will not be free in Ghana. Yusuf Imran will tell the NDC guy we are tired of their. Bai fara magana ba. Batun Madina.
Impatience US na wani kenan, magana ka fari don kenan.
We they are tired of your propaganda. Wato yanzu haka wai propaganda da kuka yi.
Eh, saboda kai yana ba shi.
Wai Bawumia will come no matter what. Jamila Tujam wai Allah bless Baina TV. Allah bless you too. We the only television station that serves Zongo and Muslims in general. Malam Fari, Allah keep protecting you and the entire Baina staff. Now, one thing I want to say about this thing with our viewers, ya kamaci ku understand kaman ba wayanda suka zo suka zamna, mu da muke zamne nan gaba mu fi kowa sanin komi ba. Ra'ayinmu ne muke zuwa nan mu zo mu zamna, sai muka yi lucky ku kuna gida kun tune in kuna kallon mu. Abinda muke buƙata wurin ku ne, duk da dai akwai dama kai kuma ka turo naka ra'ayi. Idan ka turo, ba da ka zagi wani bane, in dai ba zagi ciki, na karanta maka. Kuma mu buɗe telefon, kai kuma ka shigo ciki ka tofa albarkacin bakinka. In ka zo kaka ce Malam Fari ya tambaye wani question, ba ka yi ra'ayi da shi ba, shi za ka zo ka attack Malam Fari. Ah, wannan bai yadda. Ah, wannan ko ni kaninka ne ko ni jininka ne na zamna na yadda ka kira ni ka ce mi ya na yadda haka nan, wannan ban yadda. Ha, wannan ban ma ban ka fara magana ka fita kan layi, don ba fada muke yi nan ba. In dai fada kake son ka yi, Olympics game muna neman boxers, shi ka je ka taimaka musu. Amma nan gade ra'ayi ne, ra'ayi kuma riga. Kun ji Asanti kuma wai Bature wai opinions are like noses, kowa da nashi. Na wanda na gaya maybe bai maka daɗi, na Honorable Abdulrazak bai maka daɗi, na Honorable Awa Muhammad bai maka daɗi, amma wannan bai sa ka kira wai kai da ka zo ka attack. Some of you do it to the extent of shi a rope in religion, a zo a sa ciki ana attack imanin mai shi wai don yana siyasa. A ni wannan dai ban yarda nan. Siyasan nan yana da iyaka, bai taba addini. In ka shiga da shi cikin addini, shi dai mu duka masu laifi ne. Ehe, don siyasa, there are a lot of things da muke yi based on our party's philosophy da idan da mu sa cikin addini, kaga ka gane. Shi sa mu sa mu yi hankuri da juna idan muna yin abu haka. Na san temperature nan na sama. Dan komo kanku. Na fara da kai, Honorable Abdulrazak. Waye je ma John Dramani Mahama wangan fira na cewa kaman akwai wasu cikin NPP addu'ansu duka ne wannan gwamnati zaɓe da za a yi 2024? Wa ya je wannan fira ya gwada ma John Mahama kaman wasu na cikin NPP, manya-manyan NPP, abinda bukatan su duka ne su ga wannan gwamnati ya gaza, kuma na biyu ya yi asara zaɓe da za a yi? Ina John Mahama ya ji wannan fira?
Malam Fari, na farko she in gaida Sarkin Madina, Alhaji Baba Saidu Ahmad, da sarakan Madina duka baki ɗaya, kuma in gaida Chief Imamu mu Sheikh Shaibu Abdullah na Madina, kuma Chief Imamu da kanshi Doctor Nuhu Sharubutu, kuma in gaida imamai Madina duka baki ɗaya, in gaida sarkin Zongo, Sarkin daga Alhaji Zagadu, da sarakan Zongo duka baki ɗaya, da imamun Sheikh Salman, da imamai Zongo duka baki ɗaya. Kuma na gaida mutanen party na NDC da gada duka baki ɗaya. His Excellency John Dramani Mahama, the incoming president, Na gaida shi, kuma na gaida Lawyer Susu, the dynamic schoolboy MP. Malam Fari, maganan gan da ka tambayan ga, ba His Excellency John Dramani Mahama kadai ya samu irin wannan information ko yake samu wannan information ba. Kagan kullum na wani magana kama do siyasa muke yi, amma mun da muka zama musulmai, she mu dena mu bari siyasa mun nan ya zama ni kama addinin musulunci na ina directing ko ina guide mu. Kai wani magana yanzu ga kuma gaskiya ne. Ba wai kamar muna zama bayan console na mun fi wadanda ke kallo mu ko ke ji mu a don lokaci ba. Ya zama wani privilege ne Allah ya ba mu muka samu wanga privilege mu zo mu kuma mu tattauna kaɗan. Mostly muna faɗi ra'ayin mu, hatta ma ra'ayin party mu, positions na party, political parties mu suka take, shi muke zo muna defend ko muna educate. Kuma bayan wannan da kanshi, as Muslim, ko menene da aka find kanka rayuwar mu, kuma ka duba yadda littafi Alkur'ani yake, rayuwar mu an shirya duka cikin Kur'ani. Isan ka zama mumini kana bari addinin musulunci na guiding ka fiye da yawa, wasu laifuka kanana kanana ko wasu laifukan nan na nan na mutum kana avoid kanka. Amma dan faɗi ma wanga magana kaman ba His Excellency John Dramani Mahama kade wasu yan giwa ko yan NPP suka faɗi mai wannan irin wannan abu ba. Ko ni da kana as constituency secretary ma, ina da mutane da dama, abokanai da dama cikin NPP, su da kansu, ba wai ana call ko wani ba, muna gamu one on one, su buɗe bakin su faɗi mana kamar, "Hey, ka ku yi sake, ka ku yi sakaci, ku make sure kaman kun make sure polling station na duka kun check records ku, kun make sure kaman polling agents ku na sun ready, sun san abin da yasa ka sa su jin, kuma su gane aikin na aka ce su yi as polling agents." Ya NPP da kansu, abokana na da nake meeting su, akwai wasu ma ba wai kamar ni da su akwai wani abokantaka sakan mu ba, amma mun meet no by way of wani communication, wani magana ya zo ko wani program na mu meet no, suna fadiwa. Kuma ba wai suna faɗi kamar ina musu daɗi kamar party su ya lose ba. Hala Fari, suna fadiwa kan wai direction nan garin na za shin nan ba daidai ba ne, su da kansu they don't support it. Currently in ka duba Agyapadie ga kan ga batun family wani ne, wani sect ne, wani few group of people suka doke shi kama ya kamata economical sector mu in terms of banking, finance, in terms of maybe electricity or energy, in terms of oil and gas, in terms of galamsey, in terms of ya sunan shi, agriculture, ya zama ni kaman su suka kama da kaman su ya kamata wannan abu duka na hannunsu. Ya kamata ya zama ni kaman wata rana, ma'anan Agyapadie kenan, wata rana ya zama ni kaman ko da ma su ba su nan kan mulki, ya zama ni kaman su kowane shugaba ne zai zama kan kujeran, ya zama ni kaman su da su dictate yadda economy ne ya kamata a run economy na. Ba daidai ba ne, ba alheri ba ne. Wanga ba batun politics muke yin ba, muna batun Ghana, muna batun Ghana ne. Domin Ghana in ya dace, ya dace ma mu duka ne. In ka je ka sai fuel, fuel na ka je ka sai yau da safen ga na ka je ba tambaye ka kamar na party card ka ba, ko ba zana kan fuskan kamar ke NPP ko NDC ko ke kaza ba ne. Ka je ka sai fuel as a Ghanaian, kuɗin na ka biya wannan kuɗin wani kuma na shiga station na je na sai. Isa in dai lamarin nan na zuwa ne zamani kaman ba abin da dai help Ghana ba ko bai help garin, wannan ya kamata mu duka mu yi magana, ya kamata mu duka mu condemn, ya kamata mu duka mu complain, ya kamata mu duka mu voice out. To irin wannan voice out na ne ya bari wasu yan NPP nan da ka sun ga kama lamarin nan yanda Ghana tafiyan nan ake tafiya da Ghana ko lamarin nan yanda lamarin ke tafiyan nan ba daidai ba ne. In dai ba mu yi careful ba, ba mu jara zama ba, ba abin da dai dace ba, ba abin da dai
Agyapadie ku NDC, you people are behind it.
Isa Malam Fari, na yan zama nan ga kaman yau da na tashi jiya da dare, shi na samu na shiga cikin hankalinka.
Oh, you
Kana gidanka, ni wannan gidana, na shiga cikin hankalinka, na yi tunani na ga kamar no, yau shirin da zaka yi ke ga ka zo ka zama na. Eh, shi dai ni kuma ni mayin taka nan na di expert ne o.
Wa ya rubuta?
Kuma ina zuwa.
Wannan buku wa ya rubuta shi?
In dai wani ya rubuta, Malam Fari, wannan Agyapadie na ya fito tun 2017 ne o.
Wa ya rubuta?
Shi nake faɗi, wani na faɗi ma. In dai wani ya rubuta, kamar yadda suke cewa NDC ya rubuta na, in dai mun ka rubuta, she implementation na fa. Aikin na ababen da aka faɗi cikin bukun nan da ya fito 2017, Yau muna cikin 2024, har yau suna cikin implement ababen da ke ciki.
Prior to 2008 election, we saw a lot of publications that was accusing this government of doing certain things. An ka kawo rahoto da dama, ɗaya daga ciki Akufo ya kwashi oil reserve ga gold reserve Ghana, ya je da shi Turai. We saw at that time your propaganda secretary, Fifi Kwetey, he added his voice to it. He said a lot of things about that. Later on da aka tambaye shi, ya ce ba gaskiya ba, ya yarda kamar ba gaskiya ba ne. Is it not the same thing?
Na gode na ka tambaye ni wanga magana. Masu kallon mu na kallon mu. Magana gana ka tambaye wannan lokaci, shi ka ce Fifi Kwetey zai ce a ba gaskiya ba ne, ko ba ka ba? She yau book ne ce kaman yaya da mu yi mu kama tattalin arzikin Ghana ya zo banking sector, yaya da mu yi? Wai a'a, yana da mu yi ne ba mu make sure kamar mun collapse Papa Kwesi Nduom, mu collapse Dr. Duffuor. Gaskiya kuma an collapse ko ba collapse? An collapse su. Shi aka ce me strategically mu daga Data Bank na Ken Ofori-Atta, former now senior minister for finance. Alwa yana finance, shi ke control ko minister ma da kashi na report mai ne, shine senior minister. Wai mu project shi na shi Data Bank. Yau Data Bank ko ina ka shiga, Data Bank na make it.
Ba buku Ina bari tambaye question ga bukun nan, ba bukun da aka yi aka kwakwashe ababa da ya faru ya tun faru a sha Zazzana, because kace buku na yi shi 2017.
Ina zuwa, Malam Fari. Malam Fari. Bukun nan na nan.
Kuma da muka duba 20, 2017 version, na zuwa 2017 version da version da ake da shi yau, akwai bambanci. There are a lot of things da 2017 nan ba shi ciki, yau ya zo ciki.
Malam Fari, ka magana ka tambaye 2017 ya gwada kama sun faɗi cikin 2017 kama ya da mu yi mu samu mu shiga Ecobank, domin Ecobank na is partly state owned ne. Ya da mu yi mu shiga wai shede Yes, wai ya da mu yi mu shiga, wai mu ya mu shiga through Ecobank, mu take control Ecobank, mun bi through SSNIT.
Then SSNIT.
SSNIT, ya da mu yi mu bi through SSNIT? Shine President ga ya sunan shi Akufo-Addo e appoint mu da kanmu namu ko diyan mu guda e je wajen. Kuma gaskiya yawa aka appoint.
Shi zama nashi.
Shi aka appoint diyan Osafo Maafo, senior minister.
Yanzu SSNIT Ya zama nashi.
No, nda aka appoint shi yanzu shine direct board wanga Ecobank.
So What has he done?
Shi ke wurin.
Me yayi ya bar yanzu aka ya shiga wurin?
An appoint shi ne. Da aka appoint shi by virtue of becoming the CEO of the SSNIT.
Then the SSNIT becomes his own.
Automatically.
Ya zama nashi.
No, shi ke, no, ina represents board in terms of Ecobank. Kuma Ecobank ne ke represent kai na. He has a say because we have a majority stake kuma ciki. He has a say. Isa wasu contract da wasu ababai da sauransu, it will come back to them. Duba loans na muka karɓi tun 2017 har yau. Loans na muka fara karbin, loan na muka karɓi 622 something billion har yau. Wannan loan duka, kowane loan na Ghana da je karɓi duka, akwai abin da ake cewa commission. Mu duka mun san commission, ko cikin addini ma yana nan, kai wani deal commission ya zo kai kana samu. Yes, wannan loan duka na aka karɓi duka, Ken Ofori-Atta, Data Bank su suka karɓi wannan commission.
Shi kawai.
Shi kade. Shi Da former deputy minister finance, Black Star Line finance wanga suna shi consult, su biyu nan.
Shi kadai.
Kuma mu duka mun sani. Kuma bayan wannan da kanshi, wai ya kamata me mu take charge. Ina zuwa, Malam Fari, wai mu take charge batun galamsey ga mu duba. Yau in ka je galamsey, ka je da Eastern wanga enclave, ka duba forest reserve ma da kanshi suna mine galamsey cikin. Yau ina magana da kin ga wai me, wai in dai 8 years ne ya mu da kankani ba mu ya mu complete wannan ababen da muke da mu yi strategies na duka, strategically na duka. Ya da mu yi, ya kamata mu appoint wani na ya zama kaman pudo, ko wani ne ya zama kaman in muka appoint shi, magana da mu faɗi shi dai bi. Wane ne wannan mai shi mu samu? Ya kamata mu je da Bawumia. Sun faɗi shi gaskiya, kuma Bawumia kuma ka sa shi. Ala fari, wanga book nga nan ke faɗi ma nga mun reach 2017 ne. Esa nde mun zana 2017 ko wasu suka zana 2017, da ba ci a ce kuma yau 2024 wadanda ba bane ke cikin book duka wannan abu na take place ba.
In 2017, wasn't it clear, if you follow politics in Ghana, be clear kaman Bawumia will be in line if indeed NPP does consider wani as your flag bearer?
Malam Fari, dan bar ka sani. Ko President Nana Addo da kanshi, in dai na doki internal election su da yiya na shida Alan Kyerematen suka contest daga Legon, suka je da su je Second 207 kenan ko, bai samu da pass mark ba, ko bai samu da mark ne kamata ya check ma an declare shi ba.
207.
Magana ke faɗin karya na yi, jama'a na kallon mu.
46, 46, 46.
Suna ina neman 50 plus 1. Bai samu ba.
It was below that.
Inda da je second round kuma indication komai ya gwada clearly kamar Alan ya win shi. Shi aka bi kan Kufuor da sauransu, aka yi ma Alan magana, aka ba shi hankuri wujin Nana Addo ya kashe ya magana wai okay, to ke dai ka ji kawai ka soka na kare na wa shi ka take over. Alkawali na kai kenan, mafarin shi Allah ya step down ya bashi. It is only the NDC party ne sitting president ana buɗe nomination a contest shi. Inda da su je second round su ko second term, Nana Addo ba su yadda kowa ya contest shi.
Ya contest.
Ba contest shi.
Ba contest ba.
Ba contest shi ba. Second round internally.
So Kowa bai contest ba ko dai?
Ko bai contest su ma da ya post. Mutane sun yi ready da su contest, aka ce malam kewa.
Suwa Suwa kenan?
In kikira ma suna.
Ba mu ji wannan story.
Malam Fari, kana da kikira ma suna.
Kowa
Ta ga gani an sani ai.
Kira wa
Kanu wannan lokaci.
96 NDC ya je primaries.
Oh, the light
Dan kuri bai magana shi. Suwa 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 suwa?
ka fara suffer abu kenan. Kaga the likes of Alan.
Ba mu ji ba, mu ba mu ji wannan ba.
Eh, ba ka ji ba, to na faɗi.
Mu ba mu ji wannan.
Kennedy Agyapong da sauransu, domin Kennedy Agyapong da kashi ya magana wai su kayi amma mu yin kwada ka bisku abeti ma.
Kennedy Agyapong ya Kennedy Agyapong 2000. Kennedy Agyapong was 2020, sorry.
Ba 2000, I'm talking of Yes.
2020.
Yes.
Kennedy Agyapong na ɗaya daga cikin waɗanda were all over the place.
Malam Fari.
Even as at 2020, Kennedy Agyapong was even advocating that Bawumia becomes the flag bearer of the NPP.
Malam Fari. Bari Fari ma. Some.
Yes.
Some.
Yes.
Ni na ce ma sam.
On the show, on the two.
Bari in faɗi ma. Malam Fari, bari in faɗi ma. Inda ya zama ni kama haka kuma da fara contest wujina na ka fara na ba wasu blacklist, ana blacklisting suna ga yi wadda kuna da ku wani kawo wani kamar da ku
Shi sa an yi ne a tura Bawumia saboda
Ba wai an yi na tura shi bo, sun zana cikin bukun sun nan, ajandan sun nan kenan. Malam Fari, Ghanaians an waye o. Ba Ghanaians da na bane.
Ba na zo kanka kuma. Honorable Awa, shigo ciki. Me John Mahama, me wa cikin party ku, wani irin manya ke cikin party ku ne suke so NPP wanga fama da kuke ku break 8 ga suke so su zuba muku kasa cikin gari, suke cewa kamar su ba su so NPP su win power? Ji shi wai duk wasu na cikin NPP suna ga kamar sikirin nan ko zuman nan, wai idan an zuba yana zuwa wuri guda ne.
Kuma shi na faɗi kamar ba wai John Mahama kadai suka faɗi ba, mu da kan mata wa level muna meeting.
Ya Wai bibiya ɛkɔ one side.
Suna faɗi.
Wai ya cite example of Agyapadie document.
Nkoyi, Nkoyi.
Documents.
Now.
Bari in doki wanga opportunity in gaida masu kallon mu maracin ga. Ina jin na ji maganan abin ganga brother na. Wai ba John Mahama ba, wai ko su ana gaya musu. To ina son ya sani on record. Ko NDC mu ma muna da mutanen da ke gaya mana kamar suna son su ga John Mahama ya saura opposition. Oh, that's the fact.
Waga breaking news.
Oh, it's not a breaking news. Not a breaking news.
Suna faɗi ba, okay.
Eh, suna faɗi ma mu.
Suwa, suwa?
Mutane NDC.
Suwa?
Suwa ke?
Mutane NDC.
Wasu ko?
Wasu mutane NDC.
Kai ka buga muna sunan.
A banyan buga sunan wani kan set, amma akwai mutane NDC da yawan da ke gaya mana kamar
Na NPP na Yawo na ciki, Yawo Tamakloe.
Nyaho Tamakloe ba NPP bane ai.
No, na NPP na wayanda suke gaya ma ba.
Shi ne ce Nyaho Tamakloe ba NPP bane. Muna zamanin ga Nyaho Tamakloe ba NPP.
Founding member.
Ba NPP bane.
Founding member.
Ba NPP bane.
Yau ne ya zama kamar ba NPP ba ko dai?
Tun yaushe?
Sam Nyaho Tamakloe ba NPP bane.
Allah, Tun yaushe?
It's on record, ba NPP bane. An suspend Nyaho Tamakloe, ba NPP.
Why suspend? Yaushe aka suspend?
Eh, NPP ya suspend Nyaho Tamakloe. Nyaho Tamakloe ba NPP bane. When was the last time da ga Nyaho Tamakloe ya involved in NPP abin ganga Activities.
activities?
When was the last time? Eh, shi sa Nyaho Tamakloe, inda za a ba da example, inda Nyaho Tamakloe ne, shi wannan yana batu, yana magana interest shi ne, because lokacin da John Mahama ya take lead, it's obvious ya fito yana ganin kaman shi ma dan wan shi ne, ya fito yana support John Mahama, and there is nothing wrong about that. Ya yi je ya ma maganan Nyaho Tamakloe sai ba mu ba doka mu ya aiki da shi.
One problem ke tsakanin shi da Akufo?
Bai problem da ke tsakanin shi da Akufo. Ni bai yanzu na nan gaya ma problem da ke tsakanin Nyaho Tamakloe na Akufo.
Akwai problem.
Eh?
Akwai problem.
Ko kai ka gaya min problem da ke tsakanin?
Interest ba problem.
Eh?
Ba problem tsakanin shi da
Akwai problem tsakanin president.
Sai wasu wa wani irin manya ke cikin NPP ne su suke son NPP ku election?
Ba wani NDC ke zama saboda political abin gangan su gimmick su yasa suke wannan magana. Wa ke zuwa ya gaya ma John Mahama?
Da yawansu.
Wa zai zo wurin John Mahama ya zo ya gaya mishi? Shi ne ke baka example na irin wannan abin da suke faɗin ganna. Kuma muna da ire-iren su mutane NDC da suke ganin kaman suna son John Mahama a end career shi cikin politics, da ya kamata ma ya zabi, kamata ma ya zo contest 2020 elections ba ma balle 2024 elections. Ya kamata ya ba wasu opportunity.
Shi yasa su ma sun make sure 2024 elections NDC ya lose elections nan. Dai wannan mu duka muna jin irin wannan magana. Shi yasa maganan ga da yake John Mahama yazo yana faɗin ga, yana zuwa ne yana faɗi ne saboda mutane NDC, abin ganga Ghanaians su sympathize shi. And this particular election da za a jin ga is not about wani magana da za ka yi a sympathize. Abinda kai kake ganin kake da shi za ka yi kamar mutane, shi za ka zo gaya ma mutane, ko dai Malam Fari? Eh, su auna su duba, suna sun vote ma su vote ma, amma ka bar kana da wannan ka zo ka faɗi, amma ka bar batun wasu mutane NPP na ce ma kaman kana suna son kaga kaman NPP ya je opposition, ya so su take over party suwa. Eh, da ya mention sunan su ne nan ga, ko shi abin ga former President John Dramani Mahama ya mention sunan waɗanda ke faɗi mishi nan ne. Ah, brother yana ga magana, shi nake gaya mishi wannan maganan ga on record. Ni ma ina da mutane NDC da suke gaya mana kamar su suna son su ga John Dramani Mahama ya lose election 2024. Sa wanga ba wani abin da wani magana ne da yake yan cikin NPP an yi kaza, an yi kaza, shi sa ana lose. Wani ya zo ya kawo batun Agyapadie di Agyapadie abin ganga issue sun ga da ya kawo isa na NDC propaganda ne duka. Yanda za a yi 2024 elections ga, ba wani messaging da suke da shin da za su sayar su ba Ghanaians. Shi yasa me za a yi ne yanzu? Bari mu tackle about NPP, wani abin da bai exist mu ce yana exist. Dama sun saba yi. Ba ka sa example for abin ga Fifi Kwetey, abin da bai exist su ce kaman abin nan na exist. Ya so bayan elections in an kare shi zuciya, aya mu ma da mu yi dabara ne da za mu yi mu win elections. Ka duba Tony Edu ma yayi wani example, yace NDC shi ya stop zuwa Congress in NDC don saboda NDC ba su discuss policy, always about how to win elections. That's part of a member of abin ga NDC, Tony Edu. Shi sa ya stop zuwa programs in NDC since, don saboda ba su ba wani policies da suke kawowa, suna batun yadda za su yi su win election. Shi yasa is part of their wannan propaganda suke ganin kama a'a, yanzu ba mu san yadda za mu yi zo Ghanaians ba, shi yasa bari mu ce gashi Akufo da mutanen shi, ga abin da suka yi, ga abin da suka yi, ga abin da suka yi.
Ba gaskiya ba, ba gaskiya ba.
So a wannan opportunity a vote.
Ba gaskiya ba ne. Agyapadie bukun ga kaji ka doki an maganganu dewa.
Maganganu bukun, maganganu da ke cikin bukun, suwa suka yi ba Agyapadie abin ga waye bukun waye fito da Suwa?
Wai suna mutane Yan mutane Akufo-Addo.
Mutane wani Akufo-Addo?
Mutane shi da ya tutura cikin gwamnati da dabaran da suke su mamaye dukkanin dukiyoyin kasa ya zama nasu.
Shi nake ce wannan.
Baka ya ka read.
Shi nake ce ma yanzu haka mutane NDC Na ce ma ba mutane NDC su suna ganin kaman bar mu zo mu gaya ma Ghanaians ga abin da
Baka ga baka ga abin da aka rubuta ba. Kun san wanda suka kun san wanda suka rubuta, kun sani. Naji Owusu Bempah ya kamace a kama wanda suka rubuta buku. Ocini ma shekaran jiya shi kuma ya sa bakin shi ciki.
Eh, abin da yasa yayi wannan magana ne, abu ne da yake bi affiliate to NPP ba, shi yasa suke ganin kamar ya kamata an investigation a kama wayannan mutane, don wanga issue sun ga da aka kawo ba san da zama ba, NPP ba musa ba san da zama ba.
The thing is like targeting Akyem.
Eh, wani bi wasu suka zamna, yes, wasu suka zamna. Wasu suka zamna suka yi wannan abin nan suka fito da shi. It's not about Akyem ko wani, wasu suka zamna suka yi against Akyem and the NPP.
Ba kun na gwada kamar mutane su no suka zauna suka yi dabaran su kenan da suka ajiye suke so.
Ya so ya zama na Eh, to cikin wannan bukun nan an ya mention muna wani sunan mutum guda cikin wayan da mutane a Akufo da suka zana wannan bukun. Don kowane buku aka zana ya kamata akwai wanda ya zana bukun nan, ko ba haka nan bane, Malam Fari? Yanzu aya bukun ga da na riƙa, ka gani da ka gani an zana outlines achievement of abin ga Zongo communities, Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia.
It's Bawumia man of his own.
Eh.
Bawumia ya yi sai kan kafan shi.
Eh, na shi na baka example na ce ma gashi achievement of Zongo communities.
Akufo-Addo da yanzu aka an ba an ba Bawumia dama ya zama shugaban kasa, shin Akufo-Addo bai zama yana tutuni shi yana try?
Ah, no, ba bai, wannan bai faruwa. Wannan bai faruwa.
Namijin kanshi ne.
Ko da lokacin da Mills zai zo ya zama president, ganan ga ba zan na ce kaman in ya zo Rawlings zai control shi bane, me ya faru?
Kuka ce yayi.
Eh, shi ne ke faɗin nan, shi me ya faru? Shi sa ba gaskiya bane.
Ya za mu mu yi nazari da wannan ko mu yi nazari da wanda kuka gaya ba zo nan.
Bawumia is a man Ah, Malam Fari, shi nike gaya man nan.
Kuka gaya nan na mai nan kuka gaya.
Jiya an ce An ce jiya kamar
Advert duka an yi advert duka.
Mills, zama president.
Wanda aka kwankwasa ko aka kwago BMO BMO wani waya ya ce Bemi Mills
Na ji mu muka faɗi Malam Fari, mu admit mu muka yi wannan magana.
da military
Shi yasa mu yi mu yi nazari da
Ba haka nan Yasa shi nike ga yan NDC kuma yau su ma su yi nazari kan wannan abin da su ma suke faɗin kamar wai in president ya control vice president ya zama president, ba bai wannan bai faruwa, ba gaskiya bane.
Gaskiya batun galamsey da bubuku ya muna gani. We've seen recently Wontumi forest somewhere.
Abin ga Chairman Wontumi, kowa ya san business shi, abin ganga small scale miner.
An accuse shi of mining in the forest.
Eh, small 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 scale miner.
Ba irin waɗannan.
Kuma ba wai kamar lokacin NPP ya fara mining ba. Tun under NDC shi yana mining cikin garin ga. Ko karya nake yi, Malam Fari? Shi yasa an galamsey yake yi da obviously da ya fito small scale miner ne, yana da license shi yake aikin shi. Shi yasa wani abu mun Wontumi ya yi.
Wontumi bai komi ba.
A malam, ba abin da Wontumi ya yi, sai small scale miner.
Ba manyan party ku cikin galamsey?
A ba wani babban party cikin galamsey.
Ba su cikin.
Ba wani cikin galamsey.
NPP.
Eh, ba wani babban NPP da ke galamsey. Ko ka san wani da zaka yi ka gaya mini?
Ina tambaya
Professor Frimpong Boateng.
Ya, ba wani cikin
Frimpong Boateng suna ciki.
Eh?
NPP nan da yawa na ciki.
Eh, wani bi ba galamsey bane shi dai, wani bi shi ma mai shi small scale miner ne, yana da company shi da yake mining. Shi yasa an yawan party shi na kan power, yana da company shi da yake run, yake mining. Shi yasa shi zamana kamar yana abin ganga sunan shi.
Sa mu yi mu yi wasi da maganganu da ke cikin Japan da wannan magana da John Dramani Mahama ya yi na cewa Amma ba mu wasi da ra'ayin masu kallon, bari mu karanta kaɗan.
Ba gaskiya ba ne. Ya je NDC propaganda.
Wai Shani Dean Froko Dean Jutu, wai #Mauni, #politics2024, Malam Fari, #DeanFroko. Na gode. One way sunan shi Yamin Abdulrazak. "This is my show. Why must it be just one person? The fight for independence is never for one person. Malam Fari, tell them." You've told them already. Wai Malam Fari, you are a good moderator. Keep up the good work. Anas Regional Office. Thank you very much. We assalamu alaikum, Malam Fari. Dr. Mahamudu Bawumia in opposition talk too much. But now Dr. Mahamudu Bawumia has awarded a contract to one of the what is it? Something truth, Moment of Truth, Series da yau Sammy Gyamfi ya gabatar, ya yi wannan magana cewa kamar Dr.
Moment of Truth.
Mahamudu Bawumia award a road contract to his brother. I don't know how wani laifi ke cikin wannan. Dai brother nan contractor ne kuma dan Ghana ne. I don't see anything wrong with that, unless of course akwai wani abu da aka yi ciki da bai da kyau. But I've complained about John Mahama giving a contract to his brother. What a shame, NPP double standards. So you are actually talking about double standards. If you're saying an ba Ibrahim Mahama contract, so why are you giving your own brother contracts? I don't know the authenticity of that particular story, though, but this is your message. We always lies become a social intervention for the NPP. As for Nima, they should forget. They should forget. Aziz Ama Tikam from Nima, one of our very regular texters. Thank you very much. Assalamu alaikum, Baina TV. My name is Yaru from Ashaiman. This year, the NDC Befa. We Razak, you must educate us, but no way Okunkom will win Madina, inshallah. From Agenda 00. I don't know whether you know him. Agenda.
No Okunkom will win.
I like your name. Well, good evening, son. You are doing well, but ask the NPP guy to tell the tace son no na san mana kenan Maimuna. Maimuna to Yusuf. Hey, sunan kin gani solid. You know what? My mother's name is Maimuna too, and my father's name is Yusuf. Yeah. Mana kenan.
And my son's name is Yusuf.
Ke Ke
And my son's name is Yusuf.
Wow.
And then my grandfather's name is Yusuf.
Mashallah.
My mother's name is Maimuna.
Family.
But the show must continue. Man, I can wait. Good evening, son. You are doing well. But ask the NPP guy to tell Vice President Bawumia to tell the Minister of Education to open the portal for us because we are in election year. Oh. And also, Malam Fari, if you can bring JM and Bawumia on your panel show. Maimuna to Yusuf from Ashalibuchi. Su bi ma ba su zuwa debate da jama'a ma bai zuwa debate.
If I'm bringing them here, how possible would that be? Maybe Honorable Abdulrazak ya taimaka. So far, Kasim Larry, well, inshallah, Lawyer Sosu is winning Medina seat and JM is winning the general elections. This elections is between Ghana and NPP, so Ghanaians will fight for their right. Sufaya, wai Bawumia even deceived Chief Imam because he promised to build Islamic schools in all the regions, but zero for now. Wai assalamu alaikum, just to set the record straight, it is not true that the NPP won the Nima seat in 2000. The fact is that the NPP started jubilating while the ballot counting was ongoing, and that was what sent the wrong impression that they won. There is no way the NPP can ever win the seat. Musa from Nima. We keep it up the good work done. Pia Ajekum 2, Honorable Razak Hussein. Your youth organizer, Medina St. Peter's, Evans Ejira, Eyezu, Eyeza. Together we will win massively. Vote for our great NDC party. No Sosu, no Madina, no Mahama, no Ghana. December 7th is for Sosu, Zu, Mahama, Za. Wai Sosu Zu, Mahama, Za. Tanko Kamil, wai Malam Fari, don't mind them. They are impatient and don't want the fact. You are the very best when it comes to politics in Hausa. Hey, thank you very much. Inda ka ajiye ni gadi ya ban kai na katu ga ya kuma katu. Where I like the way you put your questions, and that is the standard. Whoever does not like it does not know real journalism. Ah, my head is swelling. Thank you. Thank you. Wai Malama Rumaisha, wai please do this show from Monday to Friday. We are in the political season. This is the only political show that serves the Zongo people. Thank you. Today, my viewers are killing me. I'll equally stop the show.
You won't die.
And dance.
Just India.
Wait, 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 wait. Wait, wait, wait. Please, wait. Assalamu alaikum, Baina TV. I really appreciate Abdul Razak's views. Keep pushing, brother. NPP away. Wai sunan shi West Prince. Sufaya, wai how can Ghanaians vote for a vice president who couldn't arrest a dollar as he promised? Jalil, wai Zongo is blessed to have you, Malam Fari. You are the best. Keep it up. Keep up the good work. Keep it up the good work done. Okay, I think I've read this one. The Izu message. We salamu alaikum to you all. NDC learn how to open primaries for presidential and parliamentary elections from the NPP. The NDC used to pick candidates to represent them on the ballot. We all know how Professor Mills was picked by Rawlings to run for the 2000 elections on the tickets of the NDC, which led the likes of Goosie Tanoh, Dr. Obed Asamoah, etc., to break away from the NDC. I disagree with the rep of the NDC on the Agyapadie book. Ask him to mention the author of the book if he has evidence. Again, should we believe that Asiedu Nketia wished JM to move out because he, Asiedu Nketia, has a presidential bid, as reported? Wani ya fito wurin Abdul Basit Kayani in Wa. Wow. All the way from Wa. Thank you very much for watching this show. As I told you before we started, Baina TV is everywhere you go. The only station in Ghana on digital terrestrial da yake ko'ina. So this is the biggest platform if you want to reach out to the Muslim population or populace and the Zongo community. This is the only platform, and this is what they watch in their homes because we have content that suits them. So inda kake dukan kana son kai wani tallanka, targeting ka ne al'umman Zango, kawo nan mu yi maka. Kawo nan mu yi maka. Well, good evening. I'm Abdul Razak from Buchi. Dr. Bawumia is telling us he will change what his government has implemented. He doesn't even trust his boss. It goes on and on and on. I'll come back to the messages. Suna da yawa. Na ce da bi da messages nan mun bar shun nan Mu ta karanta messages ku, though they are very important and I encourage you keep sending them. 0553 683 010. You can also go to our Facebook page where this program is live, and of course our YouTube page, inda kana kuma da dama ka tura mana sakonka idan kana son ka yi haka. Sunan shirin nan Ma'auni, muna aunawa tare da wakilan siyasa. Don zo kanka, Awal Muhammad. Ranar Lahadi da ya wuce aka yi biki na Republic Day. Mun ji magana da shugaban kasa ya yi inda ya nuna bacin ran shi da zatuttukan wasu mutane da ke nuna yake nunin abu ɗaya, cewa kamar Dr. Kwame Nkrumah, idan da ambaci sunan wani mutum ɗaya a ce wan shi ya yi hidima ta musamman Ghana ta samu 'yancin kai, nashi ne. Shi sa idan da yi buki bai kamaci a ce su ba, a ce shi. Ra'ayi na shugaban kasa ya jawo suka na mutane da yawa. Mun ji yan CPP sun yi magana, John Dramani Mahama ma ya zo ya yi magana, ya ce shugaban kasa a shi nashi ɗaya ne, rafanan shi da kakannan shi da suke ciki yake son su kuma ambaci sunansu. Ya ce amma shi ya ɗawo mulki, shi wannan rana na biki da aka canza ya koma da shi inda da yake 1st July, da kuma tabbatar da cewa kamar idan an ce Kwame Nkrumah shi ke da alaka da 'yancin kai na Ghana.
To, ina jin kayan fara dai it's on record when Nyaho Tamakloe an suspend shi 2016.
He was suspended in 2016. Yeah, that I know. I know. Yeah.
To, ina jin kaga batun Big Six ga da president ke yi, it's not about wani bi baban shi na ciki ko rafanin shi na ciki. Abu ne da aka fara, da za a fara nan an fara da wasu mutane. Yana nan aka ga kaman a Dr. Kwame Nkrumah wani mutum ne, a mutumin Ghana ne, yana Britain. Shi ma ina jin muka je muka samo shi, shi ma ya zo da idean shi, abin da za mu yin nan ya yi. Aka ja aka doko shi. Cikin tafiya ana tafiya, shi yana ganin kamar wai ai abin yau, shi su ma suka ce a dan jira.
Independence now.
Now. Shi ma suka ce a dan jira.
In the
Shi suka ce a jira. Cikin haka har Allah ya bada sa'a, shi aka samu abin lokacin nan. Ni maganan abin tambaya da nake yi shine, randa Dr. Kwame Nkrumah zai declare independent, mutane nawa ke bayan shi?
Da yawa.
Hmm?
Mutane da yawa.
Su wayannan mutanen nan duka ba da shi aka start abin har aka zo aka end ba. To ya abin zai zama na kaman mutum ɗaya ake kiran shi wai shi ne founder?
Abin haka ne. Haven't we recognized those people?
Eh?
When you look at our money right now, you see other people, the Big Six, they are there. Haven't we recognized them?
Haka ne.
Ba wai don abin da suka yi, suka hidima da suka yi ya bar aka ɗibiya su kan kuɗin mu ba.
Wannan yasa aka dibiya su kan kuɗi? Ai da za a dibiyan ba fite abin ganga Dr. Kwame Nkrumah kai ba, ai yana ciki.
Shi sa bai kamaci su kuma a fidda su ciki ba.
A fidda su cikin Founders Day abin gangan nan, founders Ganan nan ba. Shi yasa abin da shi shugaban kasa yake kuma da zai yi nan ba ya tashi ne matsayin shi cewa ni ne shugaban kasan Ghana, a'a, da yake don rafani na na ciki ko kakana na ciki, babana na ciki, shi yasa ga abin da nake so in yi. It's on record, an je da shi parliament ne har aka zo aka change holiday nan from 1st July to 4th August. Shi ina jin yan wayo mu kuna cewa 4th August na lokacin da aka kafa UGCC kenan. Shi ne ce UGCC nan da aka kafa nan, shi Dr. Kwame Nkrumah ba shi ciki, ba shi cikin UGCC, ba shi ciki.
Yana ciki.
Yana ciki. Shi sa wani abu ake son a sake, ba wani history da ake son a sake. Abin ne fact ne, ya kamata a recognize duk waɗanda su tare suke ciki. Shi yasa His Excellency former President John Dramani Mahama, ni maganan shi da shi ya zo ya yi.
Nkrumah da su dai Nkrumah da su recognition nan nasu da nan Nkrumah yayi daidai.
No.
Wanda ya ce abin a yi shi Ya ce a yi shi nan da nan, suka ce a'a, a yi shi taka sansan.
Dr. Kwame Nkrumah.
Shi da su recognition da za a ba su yayi daidai.
Sai da suka soma daga wani wuri suka kai wani wuri, sannan shi ma ya zo ya shiga ciki. Shi sa dai sai ma abin gangano kenan. Yau NPP ko na Bai son- bai recognize, ba mu recognize ya sunan Ba bai recognize.
Ya suka rubuta to ji John Mahama wasu rubuta letter suka je da shi wurin Queen Elizabeth, suka ce Ghana ba mu yi ready ba.
Shi ne wai ba Ba yi ready for now ba, a jira zuwa gaba. Shi na ganin kamar yanzu, ai shi yasa na tambayan nan.
Amma ba hakan ya tabbatar ba.
Abinda at the end of the day nan da haka ya tabbatar da shi, yana ganin kamar a yi shi yanzu nan. Da aka yi yanzu nan, da shi da su wani ne aka yi abin? Suna ciki aka yi. Da ran da aka zo ake declare independence in Ghana, wa'annan mutane ba su tare da shi ne.
Ba amma abin shi ya yi kaman ban gidan shanu, ido ya bushe, ƙasa ya jike. Wai ana zuwa an nuna su ne suna dai saye, amma an ka shiga ciki ba.
At the end of the day, kana ji, kana da abin ganga, ya sunan shi, picture nan ka fito da shi, kai kowa na tare wurin. At the end of the day suna wurin.
But bayan da Nkrumah ya zama shugaban kasa, we also what happened, JB Danquah aka kama shi,
Wannan shi
duk shi rashin, ya sunan shi, ra'ayi da suka yi lokaci da ake wannan hidimar da shi ya jawo wannan abu duka, and difference in philosophy and political ideology.
Wannan definitely nana cikin abin ganga political trade, akwai inda ana zuwa ana disagree da juna. Shi yasa na ce John Dramani Mahama, maganan da ya yi kan batun kaman NPP kan founder mutum guda ne. Ka san John Dramani Mahama no, lokacin da JJ Rawlings No, ya yi magana.
John Mahama bai ce haka ba. John ya acknowledge the fact that, ina zuwa, ya acknowledge the fact that
ko ya aka yi, founder mutum guda ne. Ya
But ya acknowledge, ina zuwa, ya acknowledge the fact that mutane da yawa suka hidiman na mutane da yawa.
Amma wai founder dai mutum guda.
Ba haka ba ne.
Ba haka nan ba ne. Founders ne, collective ne. Shi yasa shi nake baka ba, kaga John Dramani Mahama, abin da shi lokacin da Lokacin da Da ake ce ma
Wa ya ci magana? Wa ya ci magana? wani suna ɗaya za ake bugu da tambaya wa ya samu magana yancin ka ake bugu.
In an kira Dr. Kwame Nkrumah, suwa za su biyo baya?
So why do we have the Nkrumah Memorial Day? Why do we have it? There's the Nkrumah Memorial.
Wannan ba shi wannan wani abu ne da yake an yi an set ana ana
If Nkrumah is not so if Nkrumah is not so important, why do we have Nkrumah Memorial?
No, yana da important.
And we don't have, JB Danquah?
Shi yasa Shi yasa kaga president, abin da yasa president, wurin nan ke aje shekara wani wai renovate wurin nan yau ya zama abin da ya zama nan.
JB
NDC she ba su kan power wani lokaci ne, ba su ga da wurin nan yayi bane. It takes NPP and then Nana Addo Dankwa Akufo-Addo aka gyara wurin nan, yau wurin ya zama abin da ya zama nan. Shi yasa NPP as a political party ko Nana Akufo-Addo, the president of the republic, yana recognize abin gangan Nkrumah ƙwarai. Shi yasa abin da ni ke son ne, ni former president ni problem na yi da shi lokacin da ake batun NDC as a political party, founder NDC shine JJ Rawlings. He disagree. Da aka je aka zo aka je Congress ma, lokacin da suke da wani problem, ya zo ya cite wani word kamar wai abin nan mutum guda bai yayi. Ya cite wai kaka tika kangali, shi yasa abin nan collective interest ne. Shi yasa how come yau yake wannan maganan nan? Shi ya san abin nan collective interest ne.
Da ya kaka tika kangali, ya batun Rawlings yake.
Yau Lokacin batun Rawlings yake, yana gwada kamar a'a ba abin A'a, no, bai buga sunan Rawlings ba, amma abin da yake yi nan, haɗin kai yau, abin ana batun Lokacin nan shi ana Malam Fari hankuri, shi ana batun kaman Rawlings shine founder.
Ya buga sunan Rawlings. Ba yana batun haɗin kai ba yana batun haɗin kai na jam'iyyar siyasa na NDC. Ni na tambayar questions. Ba ku son questions, na tambayar
A questions nan dai, ni dai gaskiya ina son questions, don ina magana in kana tambaya na questions, na fi jin daɗin yin magana.
Haka ne.
Don dai zan sauran na magana haka nan without question nan, ban samun
Yi ci gaba da magana. Question da na tambaya, ko kana so ba ka so.
Kaga wannan maganan nan da shi yayin nan, ya refer to kaman Rawlings party nan ba na kai kaɗai bane.
But did we
Kowa na ciki, ba kai kaɗai bane.
I mean, fahimtar ka kenan ko dai maganan da John Mahama?
Shi yasa yau ana batun founder. Maganan nan fahimtar shi kenan, ba wai kaman fahimtar ni kaɗai bane. Fahimtar maganan nan kenan. Wani abu ya faru sannan zai sai a yi wannan magana.
Me ya faru?
Lokacin akwai problem within NDC, ya zo yi wannan maganan nan, ya cite wannan, ya use wannan wai kaka tika kangali, in wai ya zo ya yi kuka, wai ya zo ya yi kuka, in ba gama kai ba bai yin daidai. Shine shi sa Kwame Nkrumah is not the only person who founded Ghana.
Kwame Nkrumah is not the only person who founded Ghana.
Only one person who founded single person who founded Ghana.
So It's a collective.
It's a collective.
That's why you have the apostrophe after the You don't want the apostrophe.
Responsibility. Yes. Aka samu ya sunan shi founders, that's the big wannan big six.
Ya NDC kuka kuke dole dole a apostrophe na a sashi before the S.
Allah fari, na gode ƙwarai. Kamin wanga magana, ya yi wani magana wai Saboda Atta Mills lokacin shi na da ya zo, an ce su sun gwada kamar Rawlings ya zo, Rawlings da abubuwa da things. Amma ina abu correct wannan magana shi ne yin nan. At this point in time, ba wannan irin na Atta Mills da Rawlings na ke faɗi wa ba. At this point in time, muna iya muna manta wani magana. President Nana Akufo-Addo wai shi bai san batun ya sunan shi ba. President Nana Addo wai bai san batun economy ba, bai san yadda ake rule economy nan ba, bai san yadda da gyara tattalin arzikin mu garin ne sai matasan yunwa na ke ji mu yanzu cikin gari, wannan yunwa duka ya bari ba. Mafarin shi je kawo Dr. Bawumia. Bawumia ya zo ya duba ya gyara muna economy. Bawumia ya zo ya duba ya bari dollar na NDC shi muke sayar shi 3 cedi 90 pesewas ko kuwa 4 cedis na, ya bari abin ya rage ko kuwa ya saura wannan rate na no. Magana nake faɗin kariya na ku challenge na kan studio kun ga. Nana Addo wai shi bai san ya sunan shi, bai san batun, how do you call it, batun economy ba. Mafarin shi kawo Dr. Mahamudu Bawumia ya zo ya zama ya take charge of the economy. She economy na Mahamudu Bawumia ya zo take charge na, she e collapse economy na. Isa collapse ne collapse economy na. Yanzu yana yawo yana magana kama shi bai yarda da abin na boss shi yi ba. Isa shi ya zo ya tura wannan na boss shi, shi zo ya sabo. Wani sabo da ya zo yi. Already boss ka ya bar Ghana, duniya duka mun gane kama shi ya faɗi kama Nana Addo wai shi gaskiya shi bai san economy ba. Bai san da dai manage economy mai gyara economy nan ba. Mafari shi kawo ke Bawumia. Bawumia, ke ne in charge of the economy. Har yau muna magana ga da mu 8 years. He's still the chairman for the economic management team. Yau don me sa Dr. Mahamudu Bawumia bai faɗi wannan fantastic, ga ya suna shi team, Dr. Alan Kojo Kyerematen, Professor Gyan Baffour, don me sa yau bai wannan magana? E koma zo, e je sai Makola, e je sai Makola inda ake sayar bode da tomatoes na, e je wannan magana. E duba ko ya samu kanshi. E sa mu bari ma kanmu kare, mu bar confuse maganan nan. Nana Addo ya tun bari mun sani Ghanaians kama shi kaga mutum kai gaskiya ka shi ka futa. Ya muna gaskiya kan wannan, Nana Addo ya gaskiya. Wai shi bai san economy ba. Mafari shi kawo Dr. Bawumia. Bawumia zo duba ya gyara economy. Yau gyara economy da gyara nan, shi muke kai nan. Economy nan no kenan, wanda Bawumia aka kawo shi da Akufo-Addo kawo shi zo yi munan nan, shi ne yi munan nan. Isa an dai Bawumia yana yawo yana koma yana magana, shi ya ce kama, gaskiya dai economy nan bai dace ba, amma shi ya zo ya yi shi daban, ya bi wani daban da aka yi shi. Ke no ke in charge, ke no kai abin da currently abin da muke go through, wahala na muke gudu. Oh, ya hankuri, Osofo, ke dai saman hankuri. Currently, wahala na muke go through. Nana Addo wai ke ka lead mu, ke ke lead mu, ke ke in charge economy na. Kuma law Ghana da wanga setup mu, governance setup mu, ya gwada kamar ke ne in charge of the economy of the Republic of Ghana. Ina gwada governance setup mu when it comes to in terms of wa ke head police council, wa ke head economic management team, wa ke head.
Is there anything like Management team in our constitution?
It's not about law, it's about the setup.
There's nothing like
that. The vice president is in charge of the economy.
I don't know that for a fact. There's nothing like What?
The viewers are watching you.
Oh,
President Mahama was the vice president of this country.
You see, don't
Of which, no, I'm not inciting them. I'm just, oh, well, how can I incite them?
I'm saying that There is nothing.
we are being facts.
Nazwa, Nazwa. There is nothing like economic management.
I admit.
As a constitutional.
I admit.
Vice president ya kamaci. Now, what I know with the NPP is that sun kasa shi kashi uku ne. The monetary policy headed by the Bank of Ghana governor. The digitalization, championing the digitalization I'm telling
Malam Fari, I will not even allow you to. You are the host, but respectfully, I will not even allow you to even go where you are going. Don't even dare go where you are going. Ah, mu yara ne. Kamar mu ba mu je school ba.
Yes.
Ko ba mu je school mun je nisa ba kuma sunan mu, mu spell sunan mu zana sunan mu da mu ya mu zana. I'm telling you that Dr. Mahamudu Bawumia is in charge of the economy.
Can I continue? Can I continue?
He is the economic management team, the chairman.
You are not listening. You see, The problem is that the point is that you see.
Where you want to go? Don't even go there.
when I listen to you, when I listen to you,
Mahmoud, but let me correct you. Let me correct you.
Can I?
So let me help you. Let me help before you land. Let me help you.
I don't like how you are doing.
Dr. Mahmoud Bawumia himself came to say that what a fantastic team headed by me.
I don't like You see, I don't like what you are doing.
and he mentioned their names. So which one do you want me to do?
When you are talking, you talk 5 minutes continuously.
I've not talked. You just asked me a question.
I'm coming.
I was answering.
You see, you talk 5 minutes continuous. Why is that you people are not Comfortable when they ask questions or when they say something when you are making a submission.
In this case, I did not speak for 5 minutes.
you have to calm down because Kanaji, You expect me to keep quiet and listen to you.
No.
You expect my No, wait, wait, wait.
No.
Let me put this thing right. You expect me to keep quiet and listen to you.
Muna Hausa ne.
Kana, na sani, na sani. Don't do what you are doing. I don't like it. You expect me to keep quiet, listen to you. You expect the viewers to keep quiet and listen to you, but you don't have the patience to listen to another person. You are telling me ko da yake ni ne host, but ba ka allow na yi maganan da ni.
Because Malam, where you want to go?
How can you say this to me?
Where you want to go?
I can equally shut the camera on you. You talk, nobody will see you.
Ah, then I watch inside your own.
Hey, so wait.
I watch inside your own.
The conversation muke have. You are saying you mentioned constitution, and I'm correcting you.
But Malam, And I've withdrawn that I have withdrawn.
And instead of you to no, you see, the fact that you've withdrawn it does not mean Can you allow me?
No, I'm coming. I have But where you started, no, let me say. Okay, Go
I don't want it to be a banter between me and you. And always you people make it look as if, come back for you, they can't ask you questions.
But aren't you the host? You are the one asking me.
So, Calm down and let me ask you questions. I asked him questions.
Ask me. I'm listening.
He was some of them he was not happy about them, but he gave me the answer. But why is it that when I ask you questions, always it's like I'm asking you what you don't want me to ask you? I don't get it.
Ask me. I'm listening.
That when you do that, the show muna bata show nan ne. It's nothing.
So you ask me. You go ahead and ask me.
Apart from muna bata show, ba abin da muke aci.
I say you go ahead and ask me.
No.
Where I disagree with you was when you try to make it look like aka ce economic management team, they have the digital, the vice president is going digital.
And I'm I'm saying I will not listen, I will I will not take I will not take this.
Who talk about digital? Who is talking about digital?
I'm telling you, I will not take this.
The vice president went round this country from campus to campus.
You see, I'm telling you, my brother, I'm telling you, I will not take this, and you are repeating it. I will not take it.
Let's go ahead.
I'm saying that on this show, I decide the questions I ask, and I ask you the question as a rep of your party. Your interest is to answer the question for the viewers to understand you. Ba ka gaya min kan this show kaman dan yi magana, ni ba ka ban yi magana.
Ah, ban ce ban bar kai magana ba. All that I'm telling you is that
That's what you said. You see, you are running away from what you said. Mun je back and forth, back and forth like that.
So let's make progress.
But the point I'm making is, I want us to all give each other equal respect.
Absolutely.
If you say that thing to me as a host on this show, you are not respecting me. Yes, I'm telling you. For you sitting here, no.
With all sincerity,
For you sitting here, you think that it is not disrespectful, but that is what feeds into the minds of the viewers, and they call, they also do the same thing. We are all having a conversation. I want to say something. Up to now, what I want to say, you have not even allowed me to say it.
I've allowed, so go ahead.
So you want me to allow you to continue?
No. For now, I'm okay. I want to listen with the question so that I can come in now.
Wait, let me read my messages. Hajji Alima Tabarakallah. Well, assalamu alaikum. Concerning the Agyapadie document, is the creation of the NDC. It started as the Akyem project in 2017. It was a soft copy, and most of us got copies on campus. Apparently, they keep updating and releasing portions of it. Most of the stories are from news portals. So if you haven't seen it before, you will think it was predicted and happened and happened. I'm glad you are educated. Go through the document properly and study the wording and diction used. If you are writing something for the future, why will it have the same wording as something that has already happened? The NDC has no message, so they are playing on the emotions of Ghanaians. It started as Akyem project, but they changed the name to Agyapadie after the Minerals and Investment Fund, MIIF, started the Agyapadie deal, then changed the name to Agyapadie Project. There were things written in the 2017 that are no more in the current one. So apparently, mai shi na son tana son ta gwada kaman abin ya fara in 2017, and she's accusing the NDC of being behind it. Well, assalamu alaikum. My name is Zulu from Nima. Malam Fari, please tell the NPP to stop the dot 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 dot. Wannan way, the implementers of the Agyapadie document are the very people who wrote it. To be specific, it is the Akyem. I won't say the rest. The NPP has wasted our time. Greetings to all of you guys in the studio and God bless you all. Musa from Nima. We prior to 2009, there wasn't any Founders Day celebration But the late Mills, in a way to honor Nkrumah, started the Founders Day celebration on Nkrumah's birthday, 21st September, but Nana Addo found it conflicting, so he kept the 21st September as Nkrumah Memorial Day, which is celebrated every year. Assalamu alaikum, Malam Fari. My name is Layla. The NPP guy is talking without courage. You can see the fear in his eyes because he knows that NDC will win the elections. May Allah bless you, Malam Fari. I'm Amuda from Medina. Please tell the NPP man he doesn't know what he's talking about. Assalamu alaikum, Baina. I'm not a fan of politics, but Malam Fari, your Ma'auni show is the best political show, and I love watching you always. Always laugh whenever you encounter the NPPs. Keep on doing the hard work. I'm Huzaif from Newtown. Assalamu alaikum, Malam Fari. May Allah bless you for the hard work, but tell the NPP man to always say the truth, and he should tell Bawumia to stop the lies and the fake promises. Please ask the NPP man who is the founder of Free SHS now. He should remember Free SHS in Ghana policy was from Nkrumah's time, but Nana Addo implemented it. So Nana takes the credit. If he doesn't understand, he should know that only one man is selected as man of the match between 22 players.
There's no founder of free SHS.
Well, well, good evening. In fact, NPP man behind the table doesn't say the truth.
Implemented.
It goes on and on and on and on and on and on. All right, so that is it. Now, komo kanka, Honorable, for you to continue.
Malam Fari, all that I'm trying to say, or all that I'm saying, shine ba. Tun time NDC, tun ndoke shi tun time Rawlings, zuwa Kufuor, zuwa Mills Mahama, zuwa yau current government ga, in ka ce economic management team, EMT short, at all these successive governments nga, it is the vice president who heads those economic management team, and they are the chairman of that team.
That's for the NDC.
Not for the NDC, even for the NPP.
Okay.
And Bawumia came out, Dr. Mahamudu Bawumia came out and said that, can the NDC even remember the economic management team? And they, the NPP, can boast of a solid economic management team headed by him as the vice president of the Republic of Ghana, as the chairman of that team.
economic
And they have the likes of Professor Gyan-Baffour, Dr. Akoto Osei, Kojo Alan Kyerematen.
But did you also know, come on, shi ne shi ke head, but kowa na da aikin da yake yi.
Malam Fari, did you also know
I'm asking you a question. I don't expect you to ask me a question.
So the issue is, what I do know, he is the head of the economic management team.
asking you, ka san
And what I can also confirm to you on this set is that the president of the Republic of Ghana, His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, came out publicly. The whole world heard him, said that ni Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ban san economy ba, ban san yadda da run economy nan ba. Mafari shi na kawo Dr. Mahamudu Bawumia ya zo ya run economy nan. Nana Addo bai faɗi ko ina ba na kawo shi zo ya duba digitalization ba. Nana Addo bai yi wannan magana ba. Kuma in ka take 2016, 20 prior to 2016, that's 2014, 2015, 2016, all the campuses na Dr. Mahamudu Bawumia je duka, he was talking about when the fundamentals of the economy are weak, the exchange rate, which is the dollar rate, will expose you. Bai yi wani batun digital wujin ba.
Digitalization.
Bai yi wani batun digitalization wujin ba. Aka nan noni rounds ne je all the campuses, ya ce kaman if His Excellency John Dramani Mahama want a debate, he should go to the Makola market and the women there, he will find the real debate. Malam Fari, muka zo muka zama nan ga, ba wai kamar muna da ilimi mun fi waɗanda ke kallo mu ba. Amma ka gan cikin ikon Allah, annaye mu ya so sai annaye mu ga duka ba daidai ba ne. Allah ya san yadda ya kaddara kowa da kowa da inda ya je kowa. But the truth is that I will always prefer to stand by the truth, even if it is bitter, than to even move away, shift from the truth. I do politics, but I make sure my Islam religion guides me.
Ban zo yi wani magana kan set kuna ba haka nan magana da yake ba. And I'm telling you this again, kaman inda Nana Addo bai fito waje ya zo ya ce mu da kaman shi bai san yadda ake run economy ba, mafari shi je kawo economic experts, economic guru da Wizkid, kamar shi ya zo e take charge when he be in charge of the economy.
Can you run an economy these days without digitalization?
Alafari, you are going to go out to another topic here now because the issue is that digitalization started.
That's the problem I always have when they ask you a question.
Now, You ask and I'm giving you the answer.
No.
That's the answer.
What you said before.
You said, can you run what? Economy without President Mahama built the Accra Digitalized Center.
An economy without digitalization.
Ina magana da kinga sakaran jiya ko last week.
Digitalization Accra Digital Center.
Yes, the Accra Digital Center. Sakaran jiya ga da dai passport ma wajen nan naje. Hida tun da ka yi passport one side, one side aka je. Hida ka je sunan shi tudu. Ai ko ka zo foreign affairs, kuma foreign affairs ka wanga ta wani bayan parliament ka zo wajen wannan, it has to do with certain protocols. Amma yau an decentralization.
So digitalization
inda President Mahama ya gina nan. So if ka tambaye ni kamar magana ka tambaye ni can you masha Allah, kamar yasa Kai magana da ka tambaye ni nan, yanzu bari in baka proper answer shi.
kamar da muhimmanci cikin tattalin arziki.
Proper answer shi ne ba mun fara muna run economy na through digitalization na President Mahama ya gina Accra Digital Center. Fiber optic bone, in ka take what, take the Eastern Corridor, ya build fiber optic inda yake wannan tunani duka shi kan kamar no abin in ka take wannan wanga communication yana run hand to hand ne. Kana build wanga, ya kamata the same time kana provision wanga. So in dai ka ce yau batun run economy, the importance of digitalization run economy, it started with His Excellency John Dramani Mahama. ECG app su na suke sai da credit, sun tun fara sai da credit tun 2015. They only call President wanga ya suna shi Mahamudu Bawumia ya zo a help su launch shi kawai. Ba shi muna sai through digitalization that was set up, a platform set up by His Excellency John Dramani Mahama. Akwai wani lokaci mai jina abontina mai kasa nan gana is through President Mahama no wanga initiative through the Ministry of Communication na she ike in charge. Shi an sa shi in charge of Ministry of Communication. The fiber optic backbone of this country has a lot to do with His Excellency John Dramani Mahama. Isa in dai da mu yi batun kaman economy na run shi yau, ya gaskiya ne, ba yau muka fara run economy na through digitalization ba. An fara through President Mahama.
When I When I ask you that question, you see, when I ask you that question, you didn't like the question.
No, I liked it.
But hasn't that question given you the opportunity to say the things you are saying?
I liked it because I don't want the viewer watching us.
Akwai wani na duba Bai san ma kaman digital center nan lokacin John Mahama ya ba.
President Mahama President Mahama ya gina ba. Ba wai lokacin John Mahama ba, President Mahama ya gina.
You see, bari zo, bari zo, bari zo, bari zo, bari zo. So that's the main reason why, you see, ni aiki nan shine in tambayi questions, and I'll ask you the question. Kana so je bisa ka zo kasa.
Whether tough or no tough.
Na tambaye ka.
Fair enough.
Ka buɗe ni ido na mayar. Ban yadda. Ka gane ko? A ban yadda.
But I'm coming. Kaga magana ka tambaye To, bari in faɗi ma the reason wannan, the way I went.
Na no mun warware, mun warware jikin kamara na no mu tashi.
The reason I went there is masu kallo mu da ka tambaye ni wannan wani ya yi ma cikin hankali shi kamar yau aka fara, yau ne aka fara digital.
0553 Kallon mu nan, they are very discerning. They know that it's questions that I'm asking you.
I refer them back where it started. So it started. It was good then, and it is good
But when I ask you the question, You were, yeah,
No, I was okay. No, I was okay because in the sense that I don't want the viewer to think that, oh, it is today that we started.
Bare bare shigo eh.
I don't want the viewer to think kama, oh, yau aka fara. Ba yau aka fara, President Mahama ya fara wannan abu duka.
Shigo.
Dan wana ya doko batun wai abin ganga His Excellency the President of the Republic wai ya ce, wai ya fito ya ce kamar ya zo da Vice President Alhaji Dr. Mahmud Bawumia saboda batun ya sunan shi economy. Aka nan ne, oh, aka nan ne, shi bai sani bai aka nan ne ya zo ya lead abin ganga economy nan.
Ina kuma za ka
Aka ne kuma da ya zo from 2017, Malam Fari, da kai ka sani, 2017, 2018 up to 2019, ka san da economy Ghana ke tafiya.
Ya bomb.
Komi na tafiya daidai until 2017, 2018, 2019, garin ga economy garin ga Ghana.
Kun fara mess economy Ghana cikin 28.
No, malam. Ina zamne nan, ina zamne nan kake magana. Na ji maganganun ka.
Ba wai IMF da John Mahama ya je Amfanin da ya zo ciki kenan, ku zo ka iske, da ku zo ka iske shekara ɗaya, biyu, uku, gaba ɗaya sai ka fara naku ne ya fara sinking.
Zuku ne.
From 2017.
2017 Ghana was cool. 2018 cool.
The same thing.
2019 cool.
Haka nan. Unfortunately, 2020 COVID. Kuma wannan ne mutane ba su son a faɗi, kuma definitely an faɗi.
Don akwai ƙasashe da Australia is doing well.
Don ko yaya, Definitely,
Su COVID ya je Australia, but they are doing well.
Ai kaga Australia, they are doing well. Australia da Ghana ba guda ba ne.
You conveniently you conveniently mention the UK.
No, kaga ba compare.
The UK, where currently ana protest because of economic situation.
Situations.
Nigeria. But when other people also refer you to countries that are doing well after COVID-19, ba ku son ku ji.
No, kaga ba kaman No, after COVID-19 they are doing well.
Cote d'Ivoire here, they are suna economies yana
Wannan haka nan ne. Amma difference da ke ciki, garin ga, lokacin da aka je COVID, mutane sun zamna garin ga, workers in government, 6 months.
All right, 0553 683 010.
Haka ne ko ba haka ne ba? Shi yasa Dr. Mahmud Bawumia wai Dr.
Masu kallo ku kuma ku iya ku shigo ciki.
Mahmud Bawumia ya bai zuwa market yana gaya wa mutane batun abin ganga economy, kuma har yanzu yana saye, har yanzu yana saye kan bakan shi, yana ganin kama a'a, wani abu ne da ya zo ya faru ma duniya, mu ma muka samu kanmu ciki, mu ma muka samu kanmu ciki, ba shi ke gwada kaman in ya zo bai sake situation na ba.
Na'am.
Don yanzu nan ka duba duniya duka, komi ya fara sakewa kaɗan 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 kaɗan. Shi yasa yana da confidence kaman
Da wani abu na zo ka mun samu caller kala ya kuwa ke kan layi. Hello. Call ya drop. Ya ku ka kira ku kashe wuriyar TV. Honorable Abdulrazak yana zaune daga 0553. Ya kuwa ke kan layi.
A wannan
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sunan ka da inda kake kira.
One dollar.
Sunana Abdulaziz Hammati Kan.
Na'am, ina jin ka.
Malam Fari, sunana Abdulaziz Hammati Kan.
Ina jin ka daga Nima, ina jin ka.
Eh, daga Nima. Malam Fari, muna jin daɗin program ka, amma ina jin abin da ke gudana ka ta samu hankuri da mu kaɗan, ka gane ni message da na send ma is like piece of advice na.
Oh, na ji, na ji.
Yanzu kana kanta na kuma kamar
Ah, ba kai nike kanta ba. Ba kai nike kanta.
Kana ƙoƙari kan program na mai.
Abdulaziz Teka, ba kai nike counter ba, general statement na yi. That's how it feels like usually. Ya ke kan layi.
Salamu alaikum.
Na wa alaika salam, sunan ka da inda kake kira.
Sannu ku da aiki.
Sannu ka dai.
Yo, aiki ne kuna yi da program da mai kyau ne.
Na.
Amma gaskiya da Allah, inda ke musulmi ne, kaka duba kaman saboda kuɗi ko saboda party ka faɗi abin da yake gaskiya suka ce ƙarya ne. Yanzu ka da kuke nan, kowa ya san kan Ghana ya yi ƙarfi.
Haka ne.
Kuma hakan ku NPP kuka tsayawa abin da John Mahama ya yi duka kuka ce bai da kyau. Ni haka taxi driver ne. Ina sai petrol 14 cedi wannan time, full gallon. Kuka ce a bai da kyau. Ina cikin muka je trade fair, muka je muka bi Bawumia wuri har aka sata battery na kun ce kun zo kun rage petrol. Yanzu wannan 140 nan, yanzu 1 liter ku ya fi full gallon. So ku yi hankuri saboda Allah. Kai da wannan mai shi wa ya fi? Wa ko inda mu muna da rai ne, ni taxi driver dai, inda ina da rai da saboda Allah dai na vote, amma na vote against NPP. Ni na fito wanga ne a team side ne na sa abin da nake saboda. To, assalamu alaikum.
Alaikum salam, na gode. Kai ma ka kira 0553 683 010 ka tofa albarkacin bakinka akan wannan shirinmu na wakilan siyasar ba su zuwa da maza. Ba su zuwa da maza. Ya kuri kai kan layi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, sunanka da inda kake kira.
Sunana Musa, ina kira daga Nima.
Musa daga mutane Nima, kuna kiran mu ƙwarai, ina jin ka.
Malam Fari, kaga in relation to batun Vice President being the head of economic management team na, ina son taba wannan kaɗan.
Ina ji.
Gaskiyan kamar yadda ka faɗi, ba wani constitutional provision da ya gwada kamar lalle ga aikin da ya kamata vice president in Ghana su yi. That's a fact. Amma abin da ke cikin, there's a convention Right from 1992.
No.
An tun bar mu duka Ghanaians mu understand kama every vice president takes over the management of the economy. Shi yasa wannan convention na yana aje ma mu duka mun san kamar aka ke tafiya da shi. In fact, abin da ya bar NPP sai suka zo da su zo su yi burga ma Ghanaians kenan kamar, oh, su suna da mutanen da ke da ilimi suka ci buku, shi yasa su sun ya su riƙe economy. Ka gane? Shi yasa daga baya ne suka zo suka gane kamar ashe NDC ma na da economic management team, inda nasu ya fashe kenan. Amma mu bar wannan wurin, batun Kwame Nkrumah as the founder. Malam Fari, yau mun je mu buga ball. There's a difference between a goal scorer and a winning team. Goal scorer shi ke cin goal a samu winning team. In an kare, an ba kowa medal. Abin da ya sa muke celebrate Independence Day kenan, domin mu celebrate kowa, market women, lawyers, farmers, big C's, kowa na ciki aka samu independence. Amma the founder wanda ya lead, bi ma'ana wanda ya ci goal final match 1-0, goal scorer shine Kwame Nkrumah. This is what the NPP is failing to acknowledge.
Haka ne.
Shi gaskiya Nkrumah ne founder. There's only one founder. There cannot be founded.
All right. Thank you, thank you. Point well made. Wai Nkrumah shi kaɗai shi ne founder. Ba taba samun founders ba, shi dai founder. Bari mu pick last caller mu zo studio. Ka ban na ce caller.
Hello?
Ya hankuri, wa ke kan layi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunan ka dai da kake kira?
Sunana Abdulmumin, ina 441.
Abdulmumin daga 441.
Daga 441.
Ina jin ka.
Kafin yin magana batun founder nan. Founder nan na tama Nkrumah an kirawo shi, su suka kawo shi. Su suka kawo shi.
Eh, haka muka ji.
Da sun ka kawo shi nan, ya zo ne su karɓi independence. Da ya zo su karɓi independence nan, sai suka ce mai kaman ba yanzu kake so. Sai ta a tun da shi ya zo nan. Da abin ya kiyan nan, me yasa ya balle ya kawo CPP? Gama yana so independence na, so shi ne ya kawo shi independence CPP nan. Sai ya kawo CPP don ina so independence nan, independence ya balle kansu. Da ma lokacin ma Islam Party na nan da muka zo. Islam ya shiga ciki. Da ya shiga ciki ya gan kamar Islam ya zo ya kawo wanda sai kansa Islam. Ya ce bai so wani party, Christian party ko Islam party.
Yeah, I think that happened. That happened. That happened. Gaskiya, ya tarihi yake ba mu lokacin da aka ban political activities, lokacin in terms of religion, tribe, and so on and so forth. So those days mun gan there was a political party, Northern People Party, lokacin aka ban activities su, da kuma wasu kungiyoyi dai da suke alaka da addinai, duk an ban activities. I think he's taking us back. In ka ji muryar shi kana gan ya girma. Haka nan ne, haka nan ne. Na baku dan minti kaɗan, bani so makanka ya so mu dasa aya kan shirin nan.
Najin wanda dai ya call.
So 2 minutes ya so mu dasa aya.
Wanda ya call ya batun kamar ana buga ball, at the end of the day na wanda ya win na an bashi medal na, wannan gaskiya an ba mai shi medal na, amma ga kare team nan ya win match nan ko dai shi ya win match. Malam Fari, team ya win match ko dai shi ya win match? Yau da muka je elections, kamar yadda za mu yi elections ga, in aka kare NPP ya win elections, amma one particular person ke kan ballot paper. Ba shi ya win election ba, party ya win elections. Ka fahimci point na da nake make? Shi yasa ni kuma batun dai brother, batun dai da yayi batun wai Dr. Bawumia yanzu bai yawo yana batun bai gaya ma mutane ya sunan shi, batun economy da sauransu nan. Shi yasa da ya kamata ya koma market yana gaya musu situation da ake cikin nan.
Vice president da president sun admit there is a challenge, amma lokacin da suka take over shi ba aka nan bane. Yasa NDC su suna dokan wanga magana ne, suna dokan saboda da yake abin da ni nake faɗi ne, ba wani messaging da suke da shi da za su John Dramani Mahama su ba Ghanaians. Shi yasa su suna refer da ababen da ya faru. Ababen da ya faru nan ba wai kamar vice president ko da president ko NPP as a political party yana jan kanshi kamar yanzu haka ana cikin wani halin kakani kayin na kowa ya sani. President da kanshi ya yi magana, ya admit, ko ba haka nan bane? Karya nake yi? Vice president da kanshi ya admit. Shi yasa abin da ke faruwa abu ne da ya faru duniya duka, mu ma muka samu kanmu ciki. Amma muna ganin cikin ikon Allah, in Allah ya so ya yarda, by the end of this year zuwa next year dai, insha Allah. Kuma kan lokacin nan ma Vice President of the Republic, Alhaji Dr. Mahmud Bawumia, shine president of this abin ganga
kasan nan.
Kasan ga, insha Allah, kam abin ga January 7th, Allah ya so ya yarda. Shi yasa very simple ne. Ghanaians kuma yanzu hakan ka duba sofa da yake yawo, kowa ya abin yana ganin kaman, ah, this is the time da ya kamata shi ma ba shi mandate nan, abin da shi ma yake da shi, shi ma ya zo ya yi.
Thank you, thank you, thank you very much. Honorable.
Malam Fari. Football team na ya bugun ball. Shi team su lose. Bayan team su lose, amma kaga ka sa mutum guda cikin team nan.
Da ka sauka, da ka sauka ne.
Ina so kai an ba shi best player. Shi yasa magana ke waɗanda football team su ya su lose, general team muna gani, amma best player kaga ya da mutum guda. Kuma history Ghana har abada ba wani
Ya kamaci invite ku ku zo kan cibiyar wasanni domin kuna so ku shiga da ni pitch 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 ana politics, kuna tabi batun football teams.
Malam Fari. Malam Fari, history Ghana, har abada ba wanda zai sake history Ghana fashe Allah kade.
Scenario ne muke
What has come to stay is has stayed. Ba wanda zai sake shi. Yau ko yara kanana ka tambaye su who is the founder of Ghana, sun ce man Nkrumah. Christopher Columbus, mutum guda shi ya discover America. Amma ba shi kada ke cikin ship na bo, shi wasu kuma na cikin ship. Amma yau shi kada ya discover. Mutum guda ke discover a nation, amma yana da mabiya waɗanda suka supporting shi.
Ke found.
So isa inda aka ce founder Nkrumah ya found Ghana, legit gaskiya ne, even though akwai wasu. But on the other issue, kamar wai Dr. Bawumia ya zo yi wani abu sabo, Dr. Bawumia bai yi komai sabo. Sabo na dai na duka no yake yin na duka no yi shi ya kawo mun da muka kai ga inda muke. Malam Fari, mu yi maka mu gaskiya.
Yasa John Dramani Mahama me yake da shi zai zo ya yi sabo?
Inda muke ga John Dramani ya zo in ya zo kana ji John Dramani Mahama in ya zo Shi da faɗi ma na isa salashi John Dramani Mahama ya zo.
John Dramani Mahama ya zama vice president, ya zama president, me yake da shi zai zo ya yi sabo? Wani abu yake da shi zai zo ya yi sabo?
Viewers sun send wani message kuma rige ku.
Aka ci bai tashi, bai tashi tunji.
Well, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Malam Fari, I really like your show. My regards to Honorable Razak, controversial Honorable Razak. Where the only true tribute that JM to JM when it comes to power is to accord Dr. Nkrumah, is to reverse negative narrative about him and change the holiday Nana brought. 7th December is communal labor to clear NPP away from Imam. Good evening. My name is Alaji Titi from Akwetiman. Kindly tell the NPP government that neither they, we, sorry, oh, neither they like it. Okay, whether they like it or not, inshallah, they will go to opposition. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma'auninku ma ya nuna masu gaskiya. I'm sorry to say, duk masu bin bayan Bawumia makaryata ne kamar shi. We Malam Fari, please ask the NPP guy, what did their government do from 2017 to 2020 to give them growth? That's good evening. I'm Abdul Razak from Moche. Dr. Bawumia is telling us he will change what his government has implemented. He doesn't even trust his boss. Malam Fari, please ask the NPP guy, what did their government do from is the same message. We please, they are all confused. We want to watch Indian movie. On this note, ah, kulan, kalan, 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 masu kallo, kai na bi da kai, kai.
Mama ya zo galamsey da muke yi nan ya stop, e gyara muna ruwan shan mu. Bayan wannan, tomatoes na yawan ka shiga market, ka je ka sai guda 5 cedis. President Mahama ya bai shi.
Yau ka je market ka je ka sai yau ka je market
Agriculture ya develop.
Masu kallo, lokaci ya kai mu kuma tashi dala kuma mu tashi na tashi na kare shi mu yi bayan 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 kama.
Wasu kallo nan da lokaci ne ba da ba mu kawo muku shirin mu na Ma'auni, wanda suka taimaka mini, Sami a MCR Courage da kuma sauransu dai wayanda suke nan suna mara mini baya. Sannan da Rashida, ita ce executive producer na. Godiya kuma da Muhammad Awal da Honorable Abdulrazak Hussein, the pioneers of Ma'auni kan wannan shirinmu. Ranar Juma'a mun dawo mu kawo muku da Friday edition of this. Ji Honorable Abdulrazak Hussein wen gaida Honorable Saddam, Alhaji Saddam Hussein. Alhaji, masu kallo, kun dare da kun jima da ya zo, ya zo, insha Allah, insha Allah. Okay, until we meet again on Friday, have a good day.
Oh, I was within.